To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Sidi Bashir wanda zai ci gaba da karatunsa, amma wannan topic ta sauya zuwa ga wai amsa zuwa ga Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. A ranar Sheikh Sidi Bashir ya ɗauko sati biyun da ya wuce, ya ɗauko karatu akan sai da Fadima, shin abin da ya faru da ita gabanin wafatinta. Sharif Abdulbasit sati ukun da ya wuce ya ɗauko magana ya nuna cewa ai babu hannun Khalifa Umar, Sayyidina Umar a wafatin Nana Fadima, wanda wasu suka masa ca, wanda Sheikh Sidi Bashir ya kawo magana ta adalci a sakankani abin da ya faru, amma ya yi wasu kalamu a ciki wanda shi a fahimtansa kuma karantowa ya yi, ba shi ya rubuta ba, ya karanto abin da ya faru, wanda Malam Musa ya nuna masa a wannan abu ba dai ba haka ba ne, ya akasarin haka ne wanda shi ma Malam Musa ya yi. To yanzu har ya kai ga inda Shak Malam Musa Yusuf Asadus Sunna yake buƙata su zauna gadda gashi nan shi da Shak Sidi Bashir a zauna akan abin da Shak Sidi Bashir ya karanto, ya nuna cewa haka ne, shi ma tun da tarihi ne, shi ma Malam Musa na ganin akasarin haka ba haka ba ne, to zai yiwu su zauna zaman muƙabala kuma akan haka. To za mu ji Sheikh Sidi Bashir ya amsa muƙabalan ko bai amsa ba. Amsar da zai bayar shine abin da za mu ji a nan insha Allah. Malam Buhari, sanda zuwa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Sidi Bashir.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Allah taimaki Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم.
Sallallahu alaihi wasallam.
وبعد, ‘yan uwa masu sauraro da bibiyan mu a wannan makaranta mai albarka, muna buɗewa da yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala.
Sarki Zaki, ranar da ta wuce irin wannan lokaci na zo na yi karatu wanda wannan karatun yana da munasaba da shahadar Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Sheikh. Na'am.
Wanda na ce cikin ruwayoyi guda uku da suka tabbata daga ɓangaren malamanmu shine wannan kwana 95 ɗin wanda ya dace da irin wannan rana. Ne magana akan wani abu ɗan kaɗan da ya shafe ta da kuma irin abubuwan da ta gamu da su na ɓacin rai da damuwa da musgunawa a bayan rasuwar manzon Allah har sai ta bar duniya, na kuma karanto na faɗi abubuwan da malamai suka faɗa sunna da shi'a dangane da musabbabin rasuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Bayan na gama wannan karatu, kashegari shi malam ya zo ya yi karatu wanda ya zo ya yi ƙoƙarin ƙaryatawa cewa haka bata faru ba. Ban san menene bai faru ba daga cikin abubuwan da na faɗa, domin na faɗa abubuwa da yawa. Shin abubuwan da na ce Bukhari ya faɗa ya ce ba su faru ba, haka ba ne ba, duk da bai faɗi ya yake ɗin ba, bai kuma ƙaryata cewa akwai a cikin Bukhari ba, amma dai ya ce ba haka ba ne ba.
Ala kulli hal, Sarki Zaki, zan yi ƙoƙari zan ba da wasu amsoshi daga cikin maganganun da ya yi, sannan kuma in rufe da jin saƙo kamar yadda ya ba da saƙo a isar min saƙo ya ishe ni, kuma ni ma ya saurari nawa saƙo ɗin insha Allah daga ƙarshen wannan karatu.
Masha Allah. Amma shayi, abin da yake nufin bata faru ba, ba haka ba ne, ina gani shine bidiyon ka da ya saka na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Imam Ali magana cewa ka ko da an biyo za ana dukanta ya bar su su duke ta. Ina gani tambayoyin da na maka ne da sauransu, da kuma cewa Imam Ali, me yasa Imam Ali bai yi komai ba ya bar su wayannan, ina ganin abin da yake inkari a ciki kenan.
To, na saurara kuma ni ma na fahimci haka yake nufi.
Na'am.
Sai dai ƙaryatawa ya kurin da baki. Sarki Zaki.
Na'am.
Mutum ya zo ya faɗi magana kurin ka ce ƙarya ne ba haka ba ne, kana buƙatar dalili.
Haka ne.
Ka ce ga dalilin da ya sa wannan maganar ta zamanto ƙarya.
Haka ne.
Wannan kuma kana da ra'ayi wanda kuma in dai ba dan yana so a faɗaɗa maganar ba. Wato da magana ta ba ta buƙatar a ce ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne. Domin ni da kaina na faɗa cewa ba ma a sunna ba, a malaman shi'a ma akwai wanda suka ce ƙarya ne.
Okay. Wato
Sarki Zaki, an yi haka ko ba haka ba?
A cikin shi amma wasu ma sun ce ƙarya ne ma.
Ƙwarai, ai na faɗa nan, ko ban faɗa ba Sarki Zaki?
Na'am, na'am, haka ne.
Na faɗa, na ce hatta a cikin malaman shi'a akwai malaman da ba su yadda haka ta faru ba. Cewa an daki Fatimatu Zahra suka Umaru. An karya mata haka ƙarya, akwai malaman shi'a da ba su yadda ba.
Ai haƙuri shayi, bisa kan tsaya. Jama'a ma saurare, don Allah ku iya fahimta da kyau. In an ce ƙarya ne ba ana nufin Sheikh Sidi Bashir da ke zaune zaman sannan ba shi ake nufin yayi ƙarya ko yana ƙarya ba, haka ake nufi ba. Ana nufin tarihin ƙarya ne, amma ba Sheikh Sidi Bashir ba. Shayi na bai ƙarya, ba Shayi Sidi Bashir ake nufi yayi ƙarya ba. Wai tarihin ake nufi. Bismillah shayi. Saboda a ranar wallahi
Mu ma Sarki Zaki ba, ai ni ma ba masumi ba ne ba Sarki Zaki.
Eh, na sani, saboda akwai wanda suka kira ni wallahi har da mace.
Amma dai abin da muka faɗa kulasar karatuna, abin da na faɗa shine mas'alar tarihin da na karanta akan Fatimatu Zahra wanda yake da zafi a cikin rai ga dukkanin mumini, na faɗa kuma zan ƙara faɗa.
ba
A cikin malaman sunna akwai wanda suka rubuta faruwar haka a littafansu.
Na'am.
A cikin malaman sunna akwai wanda suka kore faruwar haka a littattafansu, suka ce bai faru ba.
Na'am.
A cikin malaman shi'a akwai wanda suka tabbatar da faruwar haka a littafansu. A cikin malaman shi'a akwai wanda suka kore faruwar haka, suka ce bai faru ba. Shikenan. Har na ce to kai yanzu da ni da kai da mai sauraro, menene mawkifinka? In aka samu saɓanin irin wannan, kana buƙatar sai ka bi dalilan kowanne daga cikinsu. Ka ga wane dalilai ka fi gamsuwa da su. Wane dalilai ne in ka je gaban Ubangiji aka tuhume ka, aka tambaye ka dan me ka yarda da kaza, kana da amsa kai tsaye da ka san za ka iya ba Ubangiji baka fargaba. Sai ka aiki da shi. Ina jin wannan shine a taƙaice ga baki ɗayan karatu na, amma abin da ba zai yiwu ba shine mutum ya kore ya ce kwata-kwata haka bai faru ba, ba kai wa ilimi adalci ba. Dan waɗanda suka haife ka sama da shekara 100, 200, 700, Sarki Zaki, sun rubuta haka ya faru. So yau ranar ka yi gazo kace kana ne, na'am, kana da dama a duniyar ilimi in kana da dalilai, amma su ma suna da dalilai. Da haka kowa sai ya gina akan me, sai kan gina akan dalilansa, amma kai kundin bala ka ce kwata-kwata bai taɓa faruwa ba, wannan fahimtar ka ce, wannan ra'ayinka ne. Kafin mu zo wannan gabas, Sarki Zaki, ya buɗe ne shi wanda ya karatu a ranar da yin addu'a mai kyau, wacce ni dai a duk sanda nake jin karatu shi tun daga nan na fara jin shi, ba zan iya tuno ranar da na ji yayi karatu na yi farin ciki ba irin wannan lokacin da ya yi wannan addu'a, Sarki Zaki.
Shi Malam Musa?
Kwarai da gaske.
Okay.
Daga ran da Allah ya sa na fara sauraron karatun shi, zuwa wannan ranar ban ji karatu wanda ya sa ni farin ciki ba, na ji daɗi a raina har ga Allah a zuciyata, irin wannan addu'ar da ya yi a wannan karatu wanda ya buɗe da shi.
Na'am.
Akan cewa Allah ka tsine wa duk waɗanda suka cutar da Fatimatu Zahra.
Allahu akbar. Amin. Amin. Na'am.
Dan haka ina jin daɗin maganar nema, sarki zaki, na ga ya kamata in buɗe da ita.
Na'am.
Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Allah, duk waɗanda suke da hannu akan zalunta da cutar da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin manzon Allah, Allah ta'ala ka tsine musu albarka. Allah ka shaida ba ma tare da su duniya da lahira. Wannan mawkifi ne mai kyau. Abu na biyu da ya ƙara buɗewa da sarki zaki shine sai ya fara yin gini. Suna da wata mugalada, ka san kowace wannan makamin shine ake fara yaudarar mutane da shi. Sai aka juya magana, ya ƙoƙarin ya juya magana, ai ƙiyayyar sahabbai ce ta sa na kawo wannan magana din. Da haka sai ya kawo maganar Samati Sheikh Zakzaki Hafizahullah, sai ya sa bidiyon shi cewa ai gashi ma malam Zakzaki Hafizahullah yana cewa ƴaƴansa ba san sunan waɗansu mutane ba, yana nufin Khalifa Abubakar da Umar. Dama akan haka aka gina mu. Kaga wannan ba shi da alaka da abin da na faɗa, amma ana so a fara jawo hankalin mutane. Wannan abin fa da yake so ya faɗa, wani abu ne wanda dama an masu zagin sahabbai ne, masu wanda aka raine su akan ginin zagin sahabbai ne. Sai kawo maganar malam Zakzaki Hafizahullah. Ban san alakar wannan maganar da abin da na faɗa ba. Na'am, ba sai ka faɗa ba, kowa ya san ko mu taɓa hoɗewa mu 'yan shi'a ne. Amma sai ya kawo kilif na Samahati Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya kunna, ya ce gashi yana cewa bai san su ba. Ban sani ba idan malam Zakzaki Hafizahullah ya faɗi cewa 'ya'yan shi ba su san Khalifa Abubakar da Umar ba, sai me? Sai me? Wannan sai ya kore abin da na faɗa bai faru ba. Wannan shine dalilin cewa abin da muka faɗa na zalunta Fatimatu Zahra bai faru ba, saboda malam ya ce 'ya'yansa ba su san Khalifa Abubakar da Umar ba. Kaga wannan dalili ne na ajiz. Amma da yake na san hadafin, so ake ai jazabin hankulan raunana, a fara gina su akan cewa wannan abu bakin sahabbai ne, ga inda aka dosa. To ala kulli hal, wannan ba za mu ɓata baki ba, mun sha magana akai. Wanda za su yi mana adalci su yi mana adalci. Idan ka ce zagin sahabbai ne, mutane suna da hankali. In ma ba zagin sahabbai ba ne, mutane suna da hankali. Almuhim abin da muka faɗa an rubuta a littattafai. Idan ka ce ƙarya ne, kamar da zan karanta malamansa guda 30 wanda sun rubuta wannan abin da na faɗa a littattafansu, da haka dukkaninsu maƙaryata ne. Dukkaninsu, ba mu za a ƙaryata ba. Domin ni naƙali ne, ni cirowa ne a littafi, na ce gawa ne ya ce kaza ya faru. Amma matsalar nan tana buƙatar bincike, kowa ya je bincike. In ka gamsu dalilan da wayanda suka ce ya faru, fine. In ka gamsu dalilan wanda suka ce ya faru ba, fine. Al-insan ala nafsihi basira. To kai za ka yi kanka alƙalanci. Daga nan sai ya tafi ya ƙara yin gini, sai ya ce ai wannan ruwayar ma da ake faɗa cewa wai Mu'awiya ya sunnanta zagin Imamu Ali tsawon lokaci akan mumbari, sai da Umar bin Abdul Aziz ya hana, ya ce wannan ma ƙarya ne, bai faru ba.
Eh, wannan
Nakan yi mamaki idan mutum
duk malaman
duk ba ma ni ba, wanda ka gani har na gama karatu na tun daga farko har ƙarshe ban kawo wannan maganar ba. Amma abin da ke so ka gane da kai da masu sauraro, shimfiɗa yake yi ya gina mutane akan cewa ya jona abin da na faɗa da zagin sahabbai, domin da shi ne ake ribatar mutane. Me ya kawo maganar kilif ɗin malam Zakzaki, ‘'ya'yansa ba su san Abubakar da Umar ba, so what? Me ya kawo maganar cewa Mu'awiya ya zagin da ya ce a riƙo Imamu Ali har Umar bin Abdul Aziz zo, ka ce ƙarya ne? Me ya kawo wannan? Ni na yi maganar ne sarki zaki, ban yi maganar Mu'awiya ba kwata har na gama karatu na. Ba wannan matsalar muka tattauna ba, amma rabaɗi ne ake so a yi, shi sa aka share fage da shi, aka buɗe da shi. Sai ya ƙaryata abin da ɗaliban ilimi ba ma malamai wallahi da su mishi dariya sarki zaki. Ka ƙaryata abin da malamai, bujiman malamai, wanda ana maganar ilimi a duniyar ilimi kai ba ma a san da kai ba.
Amma duka ƙarya suka ce a to wannan babu laifi, mutum na iya tinƙaho
Me kenan?
Ya ce ƙarya ne.
Me kenan da
Ba zan iya, ba zan
Shai, me kenan da ya karyata malamai sun me kenan?
zan Ban ji ba.
Na ce me kenan da ya karyata da bajiman malamai duka sun shaida haka ne?
Eh, yanzu na sarki zaki samun clip ɗin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, samun clip ɗin shi na farko.
Okay.
Yadda bani Isra'ila suka sha azaba hannun Kibdawa, to hakan nan Ahlul Baiti suka sha wahala a hannun Banu Umayyata. Sun sha wahala wata 1000 suna shan wahala su Banu Umayyata, tun daga Mu'awiya lokacin da ya balle ya ƙi bin Sayyidina Ali har wannan lokaci suka yi wata 1000 ɗin nan ba abin da suke wahalarwa illa wanda suka fito daga cikin tsotson manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kin Sayyidina Ali yasa suke yi kowane mutum wanda ya zo daga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna wahal da su, suna wahal da suna kashe su, suna daure, suna wahal da su, suna kashe su. Dalili kuwa saboda a lokacin zaɓe ake yi, a zaɓi shugabanni. To ga jika annabi ya tsaya, ga jikan wani sahabi ya tsaya, an ce ka zaɓi abin da kake so, wa za ka zaɓa? Jika annabi mana. To an ɗaure shi, an tsare shi, ba gashi baya fitowa ma. Kuma sai wani mutum ya ɗaure cikinsa, ya ɗaure cikinsa, ya zo yana rawa a gaban fada, wai shine Sayyidina Ali, don wulakanci. Sayyidina Ali ya sha wulakanci a wajen waɗannan miyagun mutane Banu Umayyata a wannan zamani.
Wannan kisar da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi karanta, wannan ƙarya ce a wajen shi, bata faru ba. Ƙarya ya zo ya zirara mutane kwata-kwata cewa Umayyawa ga yanda suka yi wa Imam.
Okay, yayi wannan magana shi Malam Musa ya karanta wannan magana?
Ita ce kissar da yake kareta cewa bata faru ba. Cewa Mu'awiya, samun kilif ɗin gaba, fito maganar. Samun kilif ɗin gaba na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Samun kilif ne
da aka yi sun yi mulki wata 1000, su ne Banu Umayyata. Sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah, dole sai ka zagi sallah Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane, sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a. Hudu ban kenan. Har shekara ta wajen kusan 100 ba 'yan watanni sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin. Da ya hau ya huɗubar ya gama, sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai sauka ya sallah. Sai mutane suka bi shi, yau kai mana wata sallah ta biɗa, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu zai na Ali da Hassan da Hussein da sauransu, wasu ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau, domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su.
Sarki zaki, kaji daga bakin Maulana Dahiru Bauchi?
Na'am, naji. Na'am. Na'am, naji.
Wannan maganar da ya ce ƙarya ce a duniyar ilimi bata faru ba. Cewa Mu'awiya yana sa suna sa a zagi Imam Ali, sai da Umar bin Abdul Aziz ya zo. Har lokacin bai da yake ƙoƙarin kawo ayar ta kwanta mishi bai iya kawo ta ba, kaɗan ta yadda shi. Kaji yanzu daga bakin Malam Sheikh Dahiru Usman Bauchi abin da ya faɗa. Umar bin Abdul Aziz ya zo ya hana wannan. Amma wannan ya zo ya kareta. To kila mai sauraro ko shi ya ci aya wannan ai DN biɗa ne. Bai yarda da su ba. Sa mana maganan dakta shi ma mu ji.
Wato lokacin da Hisham ibn Abdulmalik shine yarima mai jiran gado a daular Banu Umayya. To an san Banu Umayya ba sa son Sayyidina Ali, mutanen Syria, bal har ce ma limamai suke ma in sun yi huɗu ba su rinka tsine ma Sayyidina Ali da Ahlul Bait. Sai Umar ibn Abdul Aziz ne Ya tsayar da wannan. Amma da sarakunan Banu Umayya, saboda yaƙin da ya kasance tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, abin da suke yi kenan.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am Shek.
Idan wayancin yan bidi'a ne, wannan Dr. Alfurqan kowa ya san wane ne shi a sunnanci a wannan zamanin. Dakta ne da ba wanda ke kokwanton karatun shi a duniyar sunna. Amma wannan abin da yake a duniyar ilimi faru ba shi yake karanta wa mutane, wannan ƙaryar ita ya zauna ke karanta wa mutane gashi nan. So ban san ya za a mutum ya inkarin, kuma hadisi ne fa tabbatacce wanda mun sha, ban san sau nawa aka karanta shi a wannan shafin ba. A cikin Muslim ma Mu'awiya yake tuhumar wani, kai me yasa baka zagin Ali? Mun sha maganar nan. Amma yau wani a duniyar ilimi ya zo wai ya buɗe baki ya ce ai hanawa da Umar bin Abdul Aziz yayi na zagin Imam Ali akan mumbari, wanda Muawiya ya sunnanta tun daga lokacin shi, ya ce ƙarya ne, kwata kwata bai faru ba. Da ma ce kai baka yadda ba to da sauƙi, amma ka ce bai faru ba, wannan wani abu ne wanda yake akwai ban mamaki. So cin mutunci Imam Ali da zagin shi ba zai koru ba a cikin littattafan ku, tabbatattu ne, domin Muslim ma ya tabbatar da haka, hatta Ibn Taymiyyah bai iya kore wannan ba. Hadisin ya mishi sharhi na dake cikin Muslim. Sarki Zaki,
Na'am Shek.
da ya zo kan fara magana akan matsalar da ne magana, sai ya ce wai ai a ce an je gidan Fatimatu Zahara, an daki Fatimatu Zahara, an mata kaza, an mata kaza, wato kuma a gaban mijinta, wannan bai dace da mutuncin sahabbai ba. Wannan kalmar sa ce. Bai dace, ya saba da mutuncin sahabbai su yi wa Fatimatu Zahara irin wannan cin mutuncin kuma gaban Imam Ali.
Yana da ban mamaki gaskiya.
Allah sarki.
Amin.
Yana da ban mamaki, ya saba da mutuncin sahabbai.
Sosai.
Sarki Zaki.
Na'am.
Me faɗar wannan cewa ya saba da mutuncin sahabbai, da Allah ya ba mu amsa. Shin bai saba da mutuncin manzon Allah yin fitsari a tsaye ba? Me yasa ya yarda da shi? Shin kallon mace har ai sha'awarta har sai an je wa iyali, hakan bai saba da mutuncin manzon Allah ba? Me yasa ya yarda da shi?
Ya saba.
Shin kaman manzon Allah a ce ya je sai ya hau sahun sallah zai sallah jam'i tare da sahabbai, sannan ya tuna yana da janaba, jingina masa wannan bai saba da mutuncin manzon Allah ba? Me yasa ya yarda da shi? Shin a kalli manzon Allah a ce yana zagin sahabbansa ba gaira babu dalili, ya dace da mutuncin manzon Allah? Me yasa ka yarda da shi? A jingina wa manzon Allah wai yana zagaye matansa guda 9 ko 11 a cikin dare guda, wannan dacewa ne da mutuncin manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
A jingina wa manzon Allah yunkurin wai zai kashe kansa saboda yankewar wahayi, wannan ya dace da mutuncin manzon Allah?
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim.
Ya aka yi suka yarda da waɗannan abubuwan waɗanda ba su dace da mutuncin manzon Allah ba, amma suka yarda ya faru, ingantattu ne, amma yau suna cewa ga wani abu yau ba za su yarda da shi ba saboda bai dace da mutuncin sahabbai ba. Da mutuncin manzon Allah da mutuncin sahabbai wanne ne a gaba?
Na manzon Allah.
Yaushe sahabbai suka samu mutuncin da mutuncin manzon Allah? Har ba ka iya ganin mutuncin manzon Allah ka jingina mishi irin wayannan abubuwan da rabin rabin sa aka jingina wa sahabbai kake cewa bai dace da mutuncin su ba. Afala taqilun? Yaushe mutane suka zamanto haka? Yanzu mutumin da ya yarda wai mutuncin manzon Allah ne ya tsaya ya fitsari ya tsaye baya jin komai a zuciyarsa, shine yake jin ga wani abu wai bai dace da mutuncin sahabbai ba dan an ce sun yi. Anya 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 babu magana, babu ayat tambaya a cikin wannan lamari din. Sarki Zaki. So wannan shine amsar da za mu bayar, cewa wai abin bai dace da mutuncin sahabbai ba shi sa bai faru ba, wannan ba dalili ba ne ba, domin kun yarda da abubuwa da yawa waɗanda ba su dace da mutuncin manzon Allah ba ma, ballantana sahabbai, wanda su sahabban sun samu mutuncin su ne albarkacin manzon Allah, amma kun yarda da abubuwan da ba su dace da mutuncin manzon Allah ba, amma kun inganta su, kuna ibada da su.
Amma yau kuna kurarin wai ga wani abu bai dace da mutuncin sahabbai ba. Saboda mun sha faɗa, kuma wa'annan yana ƙara fito da zahirinsu cewa sun fi kare da ganin mutuncin sahabbai wallahi akan mutuncin manzon Allah. Ta za a gane haka? Za a iya taɓa mutuncin manzon Allah ba za su ji komai ba a ransu, kuma za su inganta magana, za su tabbatar da ita, amma idan akan sahabi ne ba za su tabbatar da ita ba. Ai cin mutuncin sahabbai ne, ya za a yi kamar sahabi wani a ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Duk suna ta fitowa a hankali. Sannan ya kawo dalili ya ce wai to wai idan mun ce Imamu Ali an daki matarsa an mata kaza a gabansa bai yi magana ba, dalili shine maslahar addini, aka rufe ya rufe abin, an bashi wasiya, me yasa mu ba mu rufe abin ba? Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ta kawo ayat tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, ya ta kawo wannan ayar. Ai al'umma ce wacce ta wuce, lamarin ta yana gare ta kuma naku yana gare ku. Da haka mu me yasa yanzu muke budewa? Sai mu ce sunnar Ubangiji ce muke koya. Me sunnar Ubangiji? Yana ba mu tarihin al'ummun da suka gabace mu a matsayinsu na samfurin koyi dan kada mu kurakurai irin nasu. Me amfani a baka tarihin Karuna cikin Alkur'ani? Me amfanin a baka tarihin Fir'auna? Me amfanin a baka tarihin annabi mutanen Lotso da mutanen Nuhu? Me amfanin a baka tarihin matayensu? Me amfanin a baka tarihin abubuwa ga sunan da yawa male a cikin Alkur'ani? Duk babu hikima, ba sun wuce ba. Me yasa Allah yake gaya wa manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana tunanin kurin babu hikima ne ake gaya mana al'umma kaza bayan sun wuce? Shi Allah da kansa yake gaya manzon Allah sun aikata kaza, sun yi ba daidai ba, sun aikata kaza, sun yi ba daidai ba. Wanda shi ya sauka kuma da wannan aya din, wace aya ce wacce kwata-kwata ba ma a mahallin ta yake karanta ta ba, domin ba tana magana ba ne akan tilka ummatin da ma'anan al'umma ana nufin sahabban manzon Allah ba. Dukkan tafasiran sunna kuma tafasiran sunna sun kawo, amma ba sai samun tafsirin cewa tilka ummatin qad kalat wannan al'umma nufin sahabbai. Na'am, kana iya tawilinta a fahimtar ka, a istinbadin ka, kana iya fahimtar haka, babu laifi. Amma wannan ba dalili ba ne cewa ba za a faɗi dalilin ba, ba za a faɗi cewa in sun yi kuskure ba za a faɗa ba, in sun yi ba daidai ba za a faɗa ba. Wannan ba haka take nufi, wannan ayar ba mahallin ta ba ne ba. Dan al'umma ta wuce ta yi ba daidai ba sai a yi shiru. Imamu Ali ba ce aka yi shiru akan wannan wato ani dukkanin ɓarnar da suka yi ba, a'a, ya kame hannunsa daga ɗaukar mataki. Amma ya yi magana akan zalunci, almajiransa sun rubuta wanda suka biyo baya tabi'ai cewa an zalunci Fatimatu Zahra, su ba su san ayar ba. Malaman ku Ahlus sunna da suka rubuta a cikin littafansu duk ba su san wannan ayar ba, tilka ummatun qad khalat, me yasa suka rubuta? Me yasa ba su yi shiru ba? Ko su ba san ka'idar taku ba? Kaffa amma shajara wata zan zo kanta. Duk sun san wannan ayar, amma suka rubuta a littafansu cewa ya faru. Me yasa? Ai da sai su shiru. Idan tilka ummatun qad khalat tana nufin a rufe duk abin da suka yi ba za a ambata ba, to da ba wani malamin Ahlus sunna a tarihinsa ko a kowane irin littafi da zai ɗauko wannan abubuwan ya rubuta su, sawa'un ya yadda sun faru ko bai da babu buƙata ya kawo, domin tilka ummatun tana nan. Amma tilka ummatun ba haka take nufi ba, ta yi gabas ne an mata fasara kuma ta yi yamma. Sarki zaki ya ce wa wasiyar ƙarya ce, wasiyar da aka yi wa Imam Ali wai ƙarya ce. Ya za a ce an ware ta ita Fatimatu Zahra, a ce wai kowa an ce a kare shi in za a zalunci, amma ita a ce an ware ta banda ita. Ya za a ce an ware ita, an ware ta hukunci daban kas a kanta, Kuma Imamu Ali ne kawai ya san, kuma Imamu Ali kawai aka gayawa.
ya shige min duhu. Na'am.
Amma fa sarki zaki, me faɗa wannan maganar fa ya yarda cewa manzon Allah ya ware ya keɓe Khalifa Abubakar, ya gaya mishi matsalar gado wanda bai gaya wa Fatima ba. Ita da za ta yi gadin shi bata san cewa ba a manzon Allah ya ce ba a gadon su ba, sai manzon Allah ya ware Khalifa Abubakar shi kare ya ce to mu ba a gadon mu. Amma ita bai sanar da ita ba, ya yarda da wannan.
Amma yanzu yana karyata cewa an ware Imamu Ali an mishi wasiya. Amma ya yadda wanda duk inda ka samu wannan hadisin Khalifa Abubakar ne ya faɗe shi. Shi manzon Allah ya ware. Bai faɗa Imamu Ali ba, bai faɗa Fatima Zahra ba. Ita da take da haƙƙin gato, wanda a hankalin da yake magana, a hankalci dan Allah, wannan matsalan manzon Allah Khalifa Abubakar zai ware ya faɗa ko ku Fatima. Amma bai ware ta ba. Sai ware a Khalifa Abubakar ya gaya mishi, ko ba imanin ku ba kenan, ko ba shi kuke da awa ba. Amma yau kana ƙaryata cewa ba a ware Imam Ali an mishi wasiya ba. Ajib garib. Na'am, idan abu bai zo a littafin ka ba yana nufin ƙarya ba ne ba. Abubuwa da yawa ba su zo a littattafan ku ba, amma ku ba ƙarya ba ne ba. Abubuwa da yawa kuma sun zo a littattafan ku ba su tabbata ba. Na'am, da in ka ƙaryata ka ce eh ko a sunnance wannan wani abu ne daban, na'am kana iya ƙaryata. Babu laifi. Amma duk ilimi tana da faɗi. Kuma mu ni na faɗa a nan na karanta, ban ma faɗi wannan magana ba sai da sarki zaki kai tambayar. Sai na ce masu wannan fahimtar suna ba da amsa cewa manzon Allah kuma akwai ta a littattafan mu. Idan Malam Musa idan shi bai kai ba, adil karance karance littafin da yake idan shi bai kai akan littafin da aka ce an wa Imam Ali wasiyar ba, to in ya zo ya faɗa sai in zo in karanta mishi littafin. An faɗa a littafin mu ba waje ɗaya ba waje biyu ba cewa manzon Allah ya yi mishi wasiyar cewa ya kame hannunsa, kada ya zare takobi akan duk abin da zai faru bayan wafatin manzon Allah. Mahama kana. Wannan yana nan a cikin littafin mu. Babu a littafin ka, eh kila kai baka sani ba ko kuma da gasken babu. Dan ko a littafin sunnan ka ce babu, wannan da'awa ce, domin ba dukkan littafin sunna ka karanta. A'a, iya bincike na ban samu ba. Wannan shi aka san ɗaliban ilimi suke yi. Amma ba sa duniyar kuɗin wasu ce bai taɓa faruwa ba, babu ko kaɗan. A'a, wannan ba ɗabi'ar ɗaliban ilimi wace ba. Domin ba karanta komai ba, kuma baka san komai ba. Ta yawa cikin abubuwan da baka sani ɗin ba akwai wannan. Ta yawa abubuwan da baka karanta ɗin ba akwai wannan. Na'am, a iya abin da na fahimta ko na karanta ko ya zo gare ni, wannan ban gan shi ba. Maqbul, ahlan wa sahlan, za a karɓi wannan. Amma dai kam akwai shi a littattafanmu, tabbatacce ne wannan magana ɗin. Sannan yake cewa an ce ko me zai faru kada yi komai kamar yadda faɗa yanzu. To amma wai me yasa a lokacin Mu'awiya ya ɗauki takobi? Dalilin wasiyar kenan. Dalilin wasiyar kenan. Saboda a nan Mu'awiya maslaha ce, amma Mu'awiya ya ɗauko rikita addinin ne gabaki ɗaya, da haka Imam Ali dole ya kare addinin, ba ya kare Fatimatu Zahra ba ita kaɗai. Wannan ake so a fahimta. A can kare Fatimatu Zahra a matsayin matarsa ne, maslaharsa ce. Aka ce ya salwantar da ita saboda girman maslahar addini. A nan Mu'awiya ya tinkari yanka addinin ne a daidai lokacin da yake yunkurin sai ya tilasta irin su Yazid sun zo sun hau kujerar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Mu'awiya ya fito na fito bayan an naɗa Imam Ali a matsayin kalifan manzon Allah na huɗu a imaninka, Mu'awiya ya ce bai yadda ba. Me hukuncin wanda bai yarda da halifancin kalifan manzon Allah ba a imaninku? A zuba masa ido? So a lokacin nan Imam Ali ya zara takobi akan Mu'awiya ne dan kare addinin, ba dan kare kanshi ba, ba dan kare Fatimatu Zahra ba, ba dan kare Alhassan ko Husaini ba, dan kare addinin ne. Da haka ne a can wajen kare Fatimatu Zahra ya salwantar da wannan haƙƙin nasa don wasiyar manzon Allah, amma a nan kare addinin ba zai yiwu ba da baki, ba zai yiwu da shi ba sai an zare takobi. Shi sa manzon Allah, Imam Ali salamullahi alaihi ya zare wa Imamu, ya zare wa Muawiya takobi, ya yaƙe shi saboda maslahar addinin gabaki ɗaya yake so ya taɓa, ba Fatimatu Zahra ya zo taɓa ita kaɗai ba. Sarki zaki ce abin da na faɗa, na ce ba wanda ya san kabarin.
Amma Shai ya haƙuri kamin mu je mu ci gaba nan, kaman misali ba ma Imam Ali ba, cewa wani ya kawo ma mata na hari gida, kare ta ba shi cikin addini, cewa na kare ta na kare addini na ma, bi ma'ana wani ya kawo mata na hari gida, ba zai yi cewa kamar na kare mata na tsaya Ba zai yi cewa na kare addini ba ne? Ko dai na kare a personal issue?
Sarki Zaki,
Na'am.
yin hakan kare iyalinka addini ne. Bal a ruwayoyi ma wanda aka kashe shi a ƙoƙarin kare iyalinsa, mutuncin iyalinsa, ya mutu shahidi, shahada ma yayi.
Masha Allah, very good.
Amma wannan ba a kiyasin shi da Imam Ali. Mutane, kuskuren da mutane suke shine suna kwatanta wannan kansu a matsayin Imam Ali. La, kai wace amana kake da ita a kanka? Ba ka da wata amana a wannan lokacin sama da wannan amanar iyalin naka. Imam Ali a wannan lokacin akwai amanar wannan addinin gabaki ɗaya a wuyan shi da manzon Allah ya bar masa. Da aka kare shi ya fi mishi wannan amanar iyalinsa. Mutane su gane wannan.
Okay, yana da nauyin, yana da
Ba wai bai ji daɗi ba, ba wai bai ji zafi ba.
okay, kamar mu haka mu mun yi free, amma kamar shi haka yana da nauyin addini a hannunsa a wannan lokacin. Okay.
Ko kai ne a matsayin shi, ko kai ne a matsayin shi, manzon Allah ya ce ga addinin, wannan addinin musulunci muke zance ba gabaki ɗaya, manzon Allah ya shekara 23 a kansa.
Okay.
Ga amanar addini ka kiyaye shi, ko me zai faru, ko da matarka za a yi wa kaza, kada ka yadda kai wani abu da zai taɓa wannan addinin. Ko kai ne sarki zaki, zaka bari a daki matarka a irin wannan lokaci din?
Eh? Wato okay,
Saboda ba umarninka ba ne ba, umarnin manzon Allah ne.
Okay,
Dan kiyaye wannan amanar da na baka.
Kanmu a cikin wannan lalura kenan. Saboda wannan lokacin shi a kamar okay na
Ba yawa bambanci shine mu muna kallon ai mu ba mu manzon Allah bai gaya mana haka ba.
okay.
Mu ba wata amana da manzon Allah ya ba. Amma ko ni ko kai duk wani mai imani, babu wanda manzon Allah ya ce mishi ga amanar addini ka kula da shi, ko me zai faru, ko za a daki babarka, ko za a daki babanka, ko za a daki matarka, ko za a kashe ƴaƴanka, kar kai magana, saboda hakan shi zai kare wannan amana da na baka. Ba na tsammanin wanda ya yarda da manzon Allah zai magana da wai dan an zo ana dukan matarsa. Amma mutane suna kiyasin kansu ne.
Okay, na fahimta.
Amanar addini muke zance. A lokacin Imamu Ali da ya zare takobinsa, addinin ne zai samu matsala. Amma da ya bar takobinsa, yanzu Fadimatu Zahra ce shaksiyan ta samu matsala, kuma wannan ya haska wa al'umma abubuwa da yawa suka fito. Wanda na faɗa da a ce bai ɗauki wannan matakin ba, abubuwa da yawa ba su faru ba.
Okay.
Yau ya yi shirin ma muna faɗa cewa an zalunce ta, wasu suna cewa ƙarya ne. Ina ga kuma a lokacin ma ya kashe maganar gabaki ɗaya. Shikenan. Ba ma wani asar da zaka ce an zalunci Fatimatu Zahra, amma akwai hikima kamar yadda na faɗa. So idan abubuwa guda biyu kowanne wajibi ne suka haɗu a kanka, suka yi ta'arudi, to akwai tarjihi da ake. Ɗaliban ilimi sun sani wanne ne a hannu, dan biyun ba za su yi lokaci guda ba. Da haka sai ka fifita wanda ya shi ne muhimmanci. A lokacin me ya fi muhimmanci? Imamu Ali ya ɗauki matakin da wannan addinin zai tsira shine ya fi, ko ya ɗauki matakin ya kare matarsa addini ya samu matsala. Kowa ya sani mai hankali, musamman kuma da mu muna fa faɗa ne fa mutane su gane, muna cewa manzon Allah ne ya ce mishi yayi haka. Akwai wanda in manzon Allah ya ce mishi ka bari a daki matarka a gaban ka saboda kaza, zai ce a'a manzon Allah matar tawa. Akwai wanda zai yi wannan? Ba wanda zai yi wannan sai dai in ba musulmi ba ne ba.
Babu. Okay, wato a taƙaice wato a taƙaice dai
To wannan muke faɗa, ya kamata mutane su fahimta, ba wai muna faɗa ba ne haka ordinary.
Wato a taƙaice dai umurni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Now
A taƙaice kawai.
Umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya tabbata daga littafanmu, malamanmu suka tabbatar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Oh.
Shine dalilin da yasa Imam Ali ya kame hannunsa saboda wannan. Wanda kuma ba na tsammanin mai hankali zai inkarin cewa umarnin manzon Allah ya girmi kowanne.
Na'am.
Amma a nan ya ce wai da na ce ba wanda ya san inda kabarinta yake, sai ya ce ƙarya ne.
Eh, wai ya je wurin ai.
Ko sarki zaki?
Eh, wai ya tafi ya je wurin ya je an ga.
Ya ce ƙarya ne. To ka san wani abin mamaki sarki zaki, ban sani ba ko za ka iya tunawa, bari in tuna maka in ka manta.
Okay.
Bayan ya ƙaryata,
Eh.
sai a gaba kuma sai yake cewa ba wanda ake da tabbas ɗin inda kabarin shi yake sai manzon Allah. Ka ce sai faɗa wannan maganar?
Eh. Eh, ya faɗa haka, haka ne. Na tuna.
Ba wanda ake da tabbas ɗin inda kabarin shi yake sai manzon Allah. Amma kuma shi ya ce ya je kabarin Fatimatu Zahra, kenan ba shi da tabbas. Shi ya ce ya je Fatimatu Zahra, kuma yana da'awar ba wanda ake da tabbacin ga kabarinsa sai manzon Allah. Shi ya aka ya samu tabbacin nan inda aka kai shi aka ce kabarin Fatimatu Zahra ne, nan ne kabarin nata. Wani tabbaci yake da shi bayan shi da kansa ba wai wani ba ya ce ba wanda ake da tabbacin inda kabarinsa yake sai manzon Allah. Ya aka yi shi yake da tabbacin an kai shi? Kenan inda aka kai shi babu tabbacin kabarin Fatimatu Zahra ne, bina akan maganarsa. Ka ce babu tabbas kuma ka ce kai ka je. Kaga wannan akwai karo da juna a ciki, sarki zaki.
Na'am, na'am, na'am.
Ala kulli hal. Sannan yayi ta kawo maganar wai da mun san inda kabarinta yake wai me zai faru. Bai fito da maganar fili ba. Amma wannan tsohuwar da'awar da ake ta faɗa, tuhumar da ake ta wai har ma ana cewa an mun taɓa gwadawa ƴan shi'a sun ji za su sace wai gawar manzon Allah wai su kai ta wani waje. Da aka da mun san inda kabarin take me zai faru, sai ya shiru ya ki faɗa. Ya ki faɗa saboda ya san raunin wannan wajen. Sai ya shiru.
Okay, akwai rauni ta wurin kenan.
Ah, akwai, ya faɗa mana. Ya faɗa mana. Me zai faru? Wannan abin da zai faru, bari in faɗa maka. Wannan abin da zai faru shine irin abin da ya faru da muka tabbatar daga inda kabarin manzon Allah yake.
Ban gane.
Ai ƴan shi'a sun tabbatar ga inda kabarin manzon Allah yake. Haka ne, sarki zaki?
Eh, an tabbatar gashi nan, ba gashi shi ba Madina ba.
To yanda muka tabbatar ga kabarin manzon Allah inda yake, kuma wannan abin da ya faru to shine kuma zai faru da mun tabbatar ga inda Fatimatu Zahra take. Ai kowa ba na jin akwai mai kwakwanin cewa mun fi gani. Na?
Okay, me ya faru da aka tabbatar ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga raudansa?
Ai bai faɗa ba. Ya faɗa da bakinsa, sarki zaki. Amma ina na bashi amsa ne da irin raye yaran da ya magana, ya ce da me zai faru. To wannan abin da ka san zai faru din da muka tabbatar da kabarin manzon Allah ne, shine zai faru da mun tabbatar da kabarin manzon Allah ne. Yanzu abin da yake wuyan masu tambaya su tambaye shi wai me zai faru da mun tabbatar kabarin Fatimatu Zahra ne. Sai su gane inda amsa ta tafi.
Sai in ban da ziyara da za ta kai mata, akwai abin da zai faru ne kuwa?
Ba abin da zai faru, sarki zaki. Ba abin akwai wani abu da ya faru a zahiri, akwai wani abu da ya faru da kabarin manzon Allah da yan shi'a suke zuwa ziyara kuma sun san nan ne kabarin shi. Akwai wani abu da ya faru? Ba wani abu da ya faru.
Okay, na'am, na'am, mun fahimta.
To kamar yadda ba abin da ya faru da muka tabbatar da ga inda kabarin manzon Allah yake, haka nan ba wani abu da zai faru ko da mun tabbatar ga inda Fatimatu Zahra yake. Wannan abin da ka kalauye kake cewa da mun san inda kabarin ta yake da me zai faru, abin da kake wahamin zai faru din dama ka san ba gaskiya ba ne, shi sa ka faɗa ba. Ban san sa mishi magana da bai faɗa ba. Da haka babu abin da zai faru don mun san ga kabarin Fatimatu Zahra. Domin mun fi girmama manzan Allah akan Fatimatu Zahra. Manzan Allah yana sama da komai a wajen mu. Amma tare da haka mun tabbatar ga inda kabarin sa yake, ba mu je mun ɗauke shi ba, ba mu je mun yaƙi wajen ba, ba abin da muka yi illa mu je mu yi ziyara mu yi mishi sallama, tare da hana mu da ake mi wasu abubuwan da muka yi imani da shi, kamar mu yi sujada a kabarin shi a matsayin girmama Ubangiji, mu je mu rukama wajen mu yi tawassali, irin wani abubuwan da aka harhana su ne kurin muka hannu. Nafsu shai da mun tabbatar ga inda kabarin Fatimatu Zahra yake, ba wani abu da za mu yi wanda ya wuce mu je mu kai mata ziyara, mu gaida ita, mu girmama ta, mu yi mata duk abin da ya cancance ta a yi mata a ladubban ziyara, shikenan. In kuma da wani abu da kake tunanin zai faru da mun sani, to ka fito ka gaya mutane, kada ka lankwaya. Ya ci kawo maganar sarki zaki, Abubakar ya auri matar Jafar yayin Imam Ali, matar Abubakar Asma ita ce jiyar Fatimatu Zahra, akwai yar Sayyidina Ali a hannun Khalifa Umar. Wa'annan duk shikenan, mu ɗauka duk wannan abubuwan sun faru, duka gaskiya ne. Sai me?
Wannan sai ya nuna cewa ƙarya ne abin da aka faɗa an Fatimatu Zahra, saboda Khalifa Abubakar matarsa ta yi jiya Fatimatu Zahra. Wannan sai ya ƙara cewa ba a zalunce ta ba, ba a cuce ta ba, ba a musguna mata ba, ba a je gidanta ba, ba a yi mata barazana ba, ba a dake ta ba, ba a yi kaza. Duk abin da muka karanta duka sai ya zanto wannan ƙarya ne saboda kurin matar shi ta mishi jiya. Wannan baya babu mulazama a cikin wannan. Baya mulazama, baya kore haɓaron haka. Khalifa Umar ya auri Fadima, ya auri ƴar gidan Imam Ali, Ajib Garib. Khalifa Umaru auren ƴar Imam Ali da Khalifa Umaru maganganun malamai guda takwas ne akai. Amma malamin sai kawo guda ɗaya rak saboda ya kare interest. Maganganun malamai daban-daban, Sarki Zaki, akan shin Khalifa Umaru ya auri ƴar Imam Ali da ake suka ce sunanta Ummul Kulsum ko ba ai ba, maganganu ne guda takwas.
Amma shin ya afku?
Na?
Na ce shin ya afku bayan ga shi ne sanadiyan kamar kan da aka rubuta, she kuma daga baya kuma aka doki ƴarta kuma aka
Ai sai nake ga sarki zaki. Abin da nake faɗa maka daga cikin dalilan kenan. Muke cewa mas'ala kilafiya ta tarihi baka tabbatar da jazaman akanta illa kurin ka yi riko da abin da kake dalili akai. Cikin maganganun nan guda takwas, guda huɗu na malaman Shi'a ne. A cikin malaman Shi'a kamar mas'alar Fatima Zahra, akwai wanda suka ce an yi auren, akwai wanda suka ce ba a yi ba.
Okay.
A cikin malaman sunna akwai wanda suka ce an yi, akwai wanda suka ce ba a yi ba.
Me dalilansu?
So kana ko kowanne kuma da dalilansu.
Kamar shayi
Da ka zo ka ce kaza a iya
shi a ce kamar misali ne a ce Sarki Zaki da Sheikh Sidi Bashir ba su taba halaka ba, ba yi ba. Kan kuma gashi mun taba yi, me dalilansu, me kuma waye rashin dalilansu?
Daga cikin dalilan shine faruwar wannan abin, Sarki Zaki. Wayanda suka ce bai farun ba, ba zai yiwu ba wanda ya Fatimatu Zahra irin wannan Imam Ali ya ɗauki yarsa ya bashi. Yana cikin dalilan su wannan.
Okay.
Kamar yadda yake faɗa, ya za a yi in ya faru Imam Ali ya ɗauki yarsa ya bashi? To wannan dalilin ne kuma da kuma bai faru ba fa. Shi yake tabbatar da wancan janibin nasu. Su a wurinsu ya faru. Dan haka nan zancen ma a ce wai ya aura musu yarsa ƙarya ne. Kamar yadda kake ganin bai faru ba saboda a wurinka ya aura masa yarsa. So wannan matsala ce ita ma mai faɗi wanda malamai sun yi munakasha, sun yi saɓani a kanta da yawan gaske. Kuma wannan yana nuna maka ashe an ci ba ta asubanci muke ba. Ba mu da matsala da matar Khalifa Abubakar. Imam Ali ya aure ta, muna girmama ta. Suna daga cikin sahabban da muke girmamawa, Sarki Zaki, muke mutuntawa a saman farko akwai ɗan Khalifa Abubakar, Muhammad bin Abubakar, kowa ya sani. Ɗansa ne. Amma ba mu kama kallon cewa ɗan Khalifa Abubakar ne shikenan saboda yana ɗan Khalifa Abubakar sai a tsane shi in yayi abin a girmama shi. Saboda tana matar Khalifa Abubakar shikenan sai mu tsane ta. An gama muna da wani personal gaba, personal interest ne, personal kiyayya da Khalifa Abubakar. Babu wani abu da ya haɗa mu da Khalifa Abubakar na kiyayya ko na gaba ko kaɗan. In mutane sun fahimci haka kuskure ne. Ku ne kuke ƙoƙarin ku cusa wa mutane wannan adawar cewa ai Abubakar muke ki, ai Umar muke tsana, ai su Aisha muke tsana, shi yasa muke kaza muke kaza. Ku ne kuke yi. Amma wallahi ba mu da wani abu personal. Abin da muke faɗa shine in dai a janibin manzon Allah ne, ba Khalifa Abubakar ba ko Imama Ali ne da muka fi ganin girman shi bayan manzon Allah ya hau irin wannan mawqifin nasu, za mu ce ba ma tare da shi.
Oho, wato kowane ne.
Kowane ne ya hau irin wannan, manzon Allah ya ce ayi ka ce ba za a yi ba, za mu ce ba ma tare da kai. Kowane ne, ko Imama Ali ne. Wannan shi a gidan da haka matsalar ba wanda Khalifa Umar ba ne ko Khalifa Abubakar ko wani Ummul Mu'minin Aisha, babu da matsala da su a matsayin su shaksiyan ko kaɗan wallahi. Amma muna da matsala da su ne a irin mawkifi, matakan irin mu'amalar da suka yi da manzon Allah. A nan ne muka ce a to manzon Allah red line ne, kuma mu ya fi mana ku.
To amma
domin ba dan shi ba da mu san ku ba, ba dan shi ba da ba mu da alaka da ku.
Ba ana cewa laifi Sayyidina Umar ne a wurin ku ya shafi esa na matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Hafsa ba?
Laifin wa? Ban ji ba.
Laifin Sayyidina Umar shine ya shafi esa.
To yanzu ita in an ce kuke misali ga abin da shi Sayyidina Umar ya yi muku a wurinku. To ita in dai laifin wani bai shafi wani, ita me ta yi?
Ita Ummul Mu'minin Hafsa?
Eh.
Ah, sarki zaki, ita da Ummul Mu'minin a kansu ne fa aya Alqur'ani ta sauka, in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma.
Okay, wato ita ma tana nata personal kenan. Ba na ma'aikinta ya shafe ta.
Ita ma personal irin mu'amala ce da manzon Allah muke tsokalewa ido. Irin yanda za su kalli manzon Allah su fusata shi ko su gaya mishi magana da ba ta dace da matsayin shi ba. Irin wannan muke, wannan matakin nasu, wannan mawqifin nasu su muke barranta da gare shi, amma ba mu da alaka da Ummul Mu'minin Hafsa ko Ummul Mu'minin Aisha shaksiyan.
Okay.
Domin ba su ba ne musulunci. Da su da babu su musulunci yana nan, manzon Allah ya kawo musulunci ne. In sun bi yanda manzon Allah ya zo da shi muna tare da su, za mu girmama su. Abin ba zaɓe ba ne, mutane su fahimta, ba wai zaɓe muke ba. A'a, mu mun fahimta, muna kallon suwaye suka girmama manzon Allah, suwaye suke tare da manzon Allah 100% a irin fahimtar mu. To su muke tare da su, su muke girmama. Wanda ko duk baya tare da manzon Allah 100% a irin fahimtar mu, to za mu ja layi tare da shi. Wannan baya nufin mu zage shi, wannan baya nufin mu ci mutuncin shi, baya nufin mu aibata shi, a'a, sai dai aikin da ya mu aibata shi.
Okay.
Yan sarki zaki, bari in ba da misali ɗaya ko biyu sai mu rufe da shi saboda lokaci.
Eh, lokaci ya kai ba.
Yanzu ba gani suke yi cewa suke yi hankali ba zai yi ba a ce wai yanzu Khalifa Umaru wai ya je gidan Fatimatu Zahra a dake ta, a kona gidanta, a yi kaza, a yi kaza.
Na'am.
Khalifa Umaru ba zai wannan ba. Matsayin shi ya wuce haka, ya girma haka, irin kusancin shi da manzon Allah. Ba shi ne abin da ake faɗa ba?
Eh, saboda
Da haka na ba za a hankali ma ya da wannan abu.
amana sai ai yanzu kamar amana ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya wafata, ai iyalinsa, yaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai amana ba shi cikin amanan da ya bar wa shi Sayyidina Umar.
Sarki zaki,
Na'am shek.
ga abubuwa guda uku masu hankali su saurara kuma su je su yi hukunci.
Okay. Okay.
Khalifa Umaru shine wanda manzon Allah ya je gaban gawa zai mata sallah, ya kama rigar shi ta baya ya jawo ya ce ba za ka yi ba.
A'udhu billahi. Manzo Allah?
Khalifa Umaru shi manzon Allah yana nan a littafin su Muslim, in sun ce ƙarya na taɓa karanta shi a nan shafin.
Sahih.
Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, Khalifa Umaru, manzon Allah ya aiki wani sahabi ya tare shi a hanya, ina za ka je? Ya ce manzon Allah ne ya aike ni. Ya ce koma ba za ka je ba. Bayan ya gaya mishi saƙon, suka je ga shi ga ɗan aiken ga manzon Allah. Khalifa Umaru ya kalli idan manzon Allah ya ce kai ne ka aikiwa ne da kaza da kaza? Ya ce ni ne na aike shi. Ya ce to kada ka yi. Khalifa Umaru shine wanda manzon Allah ya ce ku bani abin rubutu, idan na rubuta har abada al'umma ba za ta ɓata ba. Ya kalli manzon Allah ya ce manzon Allah magagi yake yi, magagin mutuwa ne, littafin Allah ya ishe mu. Ina masu hankali da ake cewa ku yi aiki da hankali? Yanzu wanda zai iya wa manzon Allah wannan shine yau dan an ce manzon Allah baya nan ya je gidan S an ci mutuncinta, shine kuke jin yayi nauyi? Shine ba zai iya faruwa ba? Wanda zai iya kallon manzon Allah ya ce mika magagi, innahu la yahjur galabahu alwaja'u hasbuna kitabullah. Manzon Allah fa yake gaya wannan baki da baki, ba wai a bayan idansa ba kuma a gaban idansa. Wanda ya irin wannan aikin shine yau dan an ce ya je gidan Fatima Zahra kake ganin wai ba zai yi ba, wai bai dace da mutuncin shi ba, wai ba zai iya aikatawa ba. Manzon Allah ya yi aike, ka koro dan aiken, ka zo gaban manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar maka shi ya aika, ka ce to kada a yi da kowane irin dalili. Wanda ya yi wannan a gaban manzon Allah shine kake tsammanin cewa wai dan an ce ya gidan Fatima Zahra an ci mutunci da kake wa zai yi ba. Manzon Allah ya tsaya a gaban gawa zai mata sallah, ka zo ka ja rigar shi ta baya, rigar manzon Allah mai albarka, ka ce ba zai sallar ba saboda wani munafiki ne. Kai ka fi sanin manzon Allah cewa munafiki ne.
Wanda ya yi wa manzan wannan misali uku na kawo, sarki zaki, wanda ma hankali ko muke cewa a ƙasa, hankalin da ake ta yaudarar mutane da shi. Wanda ya yi wannan shine dan an ce ya an je gidan Fatimatu Zahra ya jagoranta za a kona gidanta ko an kona gidanta an dake ta an yi kaza, shine kake jin ba zai yiwu ba? Ina Fatimatu Zahra, ina manzan Allah? Tazarar sama da ƙasa ne.
Ya isa, ya isa.
Mutuncin su ba ɗaya ba ne ba.
Ya isa, Allah ya isa.
To amma ana ta yaudarar mutane, sarki zaki, ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wa'ancan abubuwan su ma ƙarya ne. Idan wannan ƙarya ne bai je gidan Fatimatu Zahra ba an yi wa'annan abubuwan, wannan su ma ƙarya ne bai yi wa manzon Allah wannan ba. Abubuwan da na faɗa ƙarya ne ba su faru ba, su ma ƙarya ne a zo a ƙaryata su ma a ce ƙarya ne. A'a, ko kuma su a yi musu tawili, a'a su sun dace da matsayin shi ne. So mu riƙa sa hankali muna kallon abin nan cewa ya za a yi hankali kaza ya hankali. Kuma ina ƙara maimaita yanzu, hankalin da ya yadda wai manzon Allah na fitsari a tsaye, hankalin da ya yadda manzon Allah zai kalli mace ya sha'awarta, hankalin da ya yadda manzon Allah zai iya zuwa sallah da janaba, hankalin da ya yadda manzon Allah na zagaye matan shi, hankalin manzon Allah, hankalin da ya yadda cewa manzon Allah na zagi babu gaira babu dalili, hankalin da ya yadda manzon Allah zai iya suicide, wannan hankalin wai shine wai yake ganin cewa wai ba zai yadda Khalifa Umar ya je zai kona gidan Fatima Zahra ba.
Afuwan.
Wani irin hankali ne wannan?
Shai in ji Malam Dair wai kamar ya shigo cikin maganar nan gaskiya. Wallahi ga ban san me ke min daɗi yanzu ba, wallahi tallahi, wallahi wallahi.
Abin babu daɗi, sarki zaki.
Assalamu alaikum Shai ma Dair.
Amma ya faru.
Shai, wannan abu da gaske ya faru, manzo Allah sai Khalifa Umar ya kama rigarsa ya jawo shi baya manzo Allah.
Na'am.
To ai yana ji na shi wanda ya zo ya karyata cewa ba a je gidan Fatima Zahra da Khalifa Umaru ba, ya zo ya karyata, ya zo ya karyata wayannan maganganun guda uku da na faɗa, ya zo ya karyata ya ce su ba su faru ba. Ai yana ji.
Sheikh ma Dair.
Na'am, sarki zaki.
To bismillah Sheikh ma Dair.
To. Sarki zaki, da farko ina ma fatan alkhairi kai da dan uwa Sheikh Sidi Bashir.
Yana jin ka, yana amsa.
Kuma sarki zaki, na so a ce jiya na yi program domin bayan na yi mudakala bisa maganganun da na ji Malam Musa Yusuf ya yi, to bayan na sauka ya yi maganganu shi ma akan maganganun da na yi.
Sosai. Na.
To na so da in ba shi amsa, sannan kuma inda na koma na saurari duk jawabin nasa su ma ba da amsa. Amma alhamdulillah yanzu zan iya cewa abinda ɗan uwa Malam Sidi Bashir ya ba da amsa ya wadatar, ba sai na zo na sake waiwayarsa akan dai wannan kadiyar ba.
Na.
Sai dai akwai ɗan wasu abubuwa da nake so duniya ta saurara. Sarki zaki, a daidai lokacin da Malam Musa ke nuna cewa bai yarda da cewa Muawiya yana sa ana zagin Imam Ali alaihi salam ba, ƙaryata wannan abun ba ƙaryata 'yan shi'a ba ne yake yi, ko ya sani ko bai sani ba, yana ƙaryata malaman ahalin sunnan da su ma suka tafi a kan haka ɗin ne.
Na'am Sheikh. Na'am.
Daga cikin ku kuma akwai babban malaminsa Ibnu Taymiyya. Ya zo a cikin littafin Ibnu Taymiyya Minhajus Sunna juz'i na 7 shafi na 77 yana cewa walam yakun kazalika aliyun Aliyu shi walam yakun kazalika aliyun Aliyu bai kasance haka ba, fa inna kasiran minas sahaba, domin shi kan Ali mafiya yawan sahabbai wa tabi'ina da tabi'ai kanu sun kasance yubghiduna hu suna kinsa. Sun tsaya a nan a'a, waya subbunahu mafiya yawan sahabbai da mafiya yawan tabi'ai suna zagin Imam Ali. Wa yuqatilunahu, kai ya wuce maganan zagi ma ta kai ga suna yakar Imam Ali alaihi salam. Shi ba cewa Muawiya kawai ba, a'a, mafiya yawan sahabbai ma suna zagin Imam Ali, suna kin Imam Ali, suna yakar Imam Ali. Waye fawaha wannan abu? Ibnu Taymiyya. Idan Malam Musa yana so ya karyata Ibnu Taymiyya, hayya bismillah. Sannan maganar da ɗazu ɗan uwa Sidi Bashir ya faɗa wadda ta yi kai baka gane ba sarki zaki.
Eh.
Da gaske ne Imam Ali alaihi salam ya yaƙi mutanen Muawiya.
Na'am.
Ya yaƙi mutanen uwar muminai Aisha.
Na'am.
Ya yaƙi mutanen Khawarij. To amma sarki zaki, wannan yaƙar da ya yi da umarnin annabi, da annabi ne yake zai yi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi.
Sosai. A kuma littafin sunna ba na Shi'a ba. Idan ka duba cikin Khasa'isu Amirul Mu'minin na Imamun Nasa'i a cikin juz'i na 2 shafi na 117, manzan Allah yana cewa, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri yana cewa kunna julusan nantaziru Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa kharaja ilaina.
Na'am.
Mun kasance muna zaune muna jiran manzan Allah, sai manzan Allah ya fita zuwa gare mu. Kadin kafa shafa na alihi.
Eh.
Abin nan igiyar takalminsa ya yanke, farama biha ila Aliyu, sai ya jefa zuwa ga Aliyu, faqala sai ya ce inna minkum man yuqatil ala ta'wilil Qur'an kama qataltu ala tanzilihi. A cikin ku akwai wanda zai yi yaki akan fassaran Qur'ani kamar yadda ni na yaki akan saukan Alqur'ani. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce ana, ni ne wanda zan yi wannan yaƙin? Qala la, sai manzo Allah ya ce masa a'a. Qala Umar, sai Umar ya ce ni ana, ni ne? Qala la, sai ce a'a ba kai ba ne. Lakin sahibun na'al, ya ce wadda na bashi ya gyara min takalmin nan, shi zai yi yaki akan fassaran Qur'ani. Sai muka ga Imam Ali ya yaki Khawarij, ya yaki Nakitin, ya yaki Marikin. Sarki zaki.
Allah sa wanga hadisi da Sheikh Sidi Bashir ya karanto ba soyayya ba ne, ba gaskiya ba ne. Allah sa. Allah sa. Gaskiya ban ji wani abu da min daɗi ba kuma. A ce manzo Allah ya je gaba zai ba da sallah, sai na Umar ya kama rigar shi ta baya jawo shi. Allah sa wanga hadisi. Allah sa wanga hadisi ba ne. Allah sa, Allah sa kai, Allah sa ma wanga hadisi ba gaskiya ba ne. Allah sa ba gaskiya ba ne.
A cikin Musulun yake sarki zaki.
Allah sa ba gaskiya ba ne. Kaman kan da aka karanta na iyayen Allah sa wannan kuma ƙarya ne. Allah na roke ka. Allah sa ƙarya ne wallahi. Wallahi shai, wallahi tallahi shai, she na ji kaman an cire min wani abu jiki. Wallahi ina jin zuciya na gaskiya ba da wannan magana. Wannan Allah sa ba gaskiya.
Eh, amma kaga ai za ga cewa ba sa ganin girman wannan. Wannan bai da wani girma.
A shai.
A aikin su wannan ba sa ganin cewa an yi wani abu da bai dace da Khalifa Umar bai haka.
Ai duk abin da ake faɗa, an je gidan Nana Fadima, manzo Allah ya ce a duke ta, an yi kaza, an yi kaza, ai duk wannan bai kai nauyin wannan ba fa.
Bai ko ina ma ya kai a kalli idan manzon Allah ya ce mishi sumbatu yake.
Bai kai nauyin wannan ba gaskiya. Wallahi ba daɗi. Amma Allah sa dai ba gaskiya ba ne. Allah sa ƙarya ne. Allah sa ƙarya.
Sarki zaki, bari in ba da sako na kafin lokaci, ina da sako.
Na'am.
Aha, kamin ka ba da sako, shan ma ɗayar Allah sa wannan hadisi da Sheikh Sidi Bashir ya karanto, Allah sa ƙarya ne. Allah sa ba gaskiya ba ne.
Na mene sarki zaki?
Hadisin da aka ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ba da sallah, sai na Umar ya kama rigar shi ba ya jawo shi ce mai ba za ka yi ba.
Sarki zaki, idan wannan maganar da Sidi Bashir ya yi ya ma tsanani, kar ya zamo Sidi Bashir din ne kaga tsananinsa.
Allah sa ba gaskiya. A ba Sidi Bashir ba, ba Sidi.
Hadisin da aka kawo ahli sunnan suka kawo su a hadisin ya kamata a zarga a soka, ba wanda ya nakalto ba sarki zaki.
Eh, ba gaskiya. Eh.
Nakilul kufuri laysa bikafi.
Eh, shi nake magana, nace Allah sa hadisin ba gaskiya ba ne.
Sarki zaki.
Aka sa ko hadisai da yawa ba gaskiya ba ne. Allah sa wannan ba gaskiya ba ne.
A'a, sarki zaki, ai wannan ana kawowa ne a matsayin falala na Khalifa Umar da zafi da son ayi daidai da yake da shi, wadda misali shi har wa manzan Allah yana nuna ayi daidai.
A wannan ba zai zama falala. Manzo Allah na gaba.
Ka fahimta?
Ah, na'am.
Sai dai ba mu sani ba me yasa Allah bai aiko shi annabi ba shi.
Eh, wanga.
Shine kawai sarki zaki, ala ayi halin.
Na'am Sheikh. Na'am Sheikh, bismillah.
Sarki zaki, manzan Allah ya gaya wa Imam Ali alaihi salam cewa an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri ne, ya zo a cikin Mustadrak ala Sahihan juz'i na 1 shafi na 139.
Na'am.
Yake Samitu nabiya ya qulu li aliyin alaihi salam, naji manzo Allah yana gaya ma Imam Ali, tuqatilun nakisin wal qasitin bit turqat wan harwana. Yace ya ji manzo Allah yana gaya wa Imam Ali, da sannu zaka yaƙi nakisin, masu warware mubaya'a.
Na'am.
Sai aka kira rundunan uwar mu'mina Aisha da masu warware mubaya'a. Me yasa aka yi haka, sarki zaki? Saboda mutane biyu da suka zo suka dafa mata, suka ziga ta ta yaki Imam Ali, su suka fara mubaya'a ma Imam Ali. Da suka masa mubaya'a, suna ganin ai tunda suka masa mubaya'a za a dora su, wannan za a dora shi a gwamna a Sham, wannan za a dora shi gwamna a Misra. Da Imam Ali alaihi salam yake dora su, sai suka koma kuma suka ziga uwar mu'minai Aisha. Saboda haka sun warware mubaya'a. Shi yasa manzo Allah ya kira su da nakisin, masu warware mubaya'a. Wal qasitin, azzalumai su ne qasitin. Me yasa aka kira rundunar Muawiya da qasitin? Saboda ya zo wai ammarin taktul hulfi'atul bagiya. Kaga da bagiya da qasitin yana nufin abu ɗaya, azzaluman ƙungiya ita za ta kashe Ammar. Sarki zaki, ɗazu kayi wata tambaya zuwa ga ɗan uwa Sidi Bashir, sai na ga kamar a lokacin hankalinsa bai kai zuwa gare shi ba. Kace wai wasu suna cewa kamar kiyayya ce ta 'yar Khalifa Umar yasa a kiyayya ne da 'yan shi'a suke da Khalifa Umar yasa suke kin 'yarsa.
Eh. Haka ne, na ji.
Sarki zaki, su waɗannan mutanen da suna kusa da sai mu ce ka tambaya mana su.
Eh.
Shin 'yan shi'a suna son Muhammad bin Abubakar?
To, na'am, shi ma ɗansa ne.
Za su ce maka eh suna son sa. A to me yasa matsalar Khalifa Abubakar ba ta shafi ɗansa ba a wurin 'yan shi'a?
Okay.
Sannan ka tambaye su cewa shin 'yan shi'a suna son Ummul Muminina Ummu Salama? Za su ce ma eh, alhali ita daga Banu Umayya take.
Na'am.
Saboda haka sarki zaki, mu ba zai yiwu wai matsalar mu da wani ta sa mu ki ɗansa ko matarsa ko jikansa ko wani nasa ba. A'a, sarki zaki, ka sani duk mutumin da ya abu ya saba da manzo, mun saba da shi a nan, ko babu da buƙatar wai sai mun zage shi. A'a, Khalifa Umar da ya ce wa manzon Allah hajara, ba mu tare da shi akan kalmar da ya ce hajara. Duk wani sahabi da ya faɗa wa manzon Allah wata magana wadda muke ga manzon ya fi sahabin kuma tabbas gaskiya, ba mu tare da wannan sahabin, ko ba mu buƙatar sai mun zage shi daidai mu nuna cewa ba mu tare da shi. Ba mu tare da shi, yi fahimtar sa mu yi namu, mu a wurin mu ba daidai ba ne. Manzon Allah shi muka sa a gaba, ba shi ba. Saboda haka sarki zaki, wannan a taƙaice shine abin da nake da shi. Sai magana ta ƙarshe da Malam Musa ya ƙoƙarin cewa da aka ce mishi wal kaffu amma shajara bainahum, sai ya ce wai wannan ka'idar ma ai aya ce aka fassara. Sai ya kawo tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Shine a wancan zama na ce mishi to in har kuna da itikadin wancan al'umman ta wuce, duk abin da ta yi yana kanta, kuma abin da kuka yi yana kanku, to me yasa ba ku ƙyale iyayen annabi a matsayin sun shuɗe ba, sai ake kai su wuta? To a nan sai na ce duk da shi Malam Musan bai ciki, amma wannan ina wajjahawa ne zuwa ga ƴan uwansa waɗanda su suke ganin iyayen annabi ƴan wuta ne. Ko da yake shi ya nuna shi bai yadda ba, me yasa su waɗannan sauran da suke ga iyayen annabi ƴan wuta ne ba su ɗabbaka ayan wancan al'umman ta shuɗe ba, sai da aka zo kan abokanan annabi ne ake ce ai al'umman ta shuɗe, duk abin da ta aikata yana kanta, kar ku ɗauko abu. Annabawa sun yi abu, Allah ya nakalto, amma sahabbai sun yi abu, malaman sunna sun rubuta, mu karantawa muke amma muna yin laifi. Saboda haka sarki zaki, a gurguje, ba na buƙatar sai na sake yin zama da Malam Musa na zauna don mai wancan raddin.
Na'am shi.
Abubuwan da ɗan uwa Malam Sidi Bashir ya kawo sun isa, sun wadatar. Idan kana ganin abin da aka faɗa na tarihi wadda wasu malaman shi'a suka tabbatar, wasu ma na shi'an suka kore, wadda wasu malaman sunna suka tabbatar, wasu ma na sunnan suka kore, in kana ganin ba zai yiwu ba, to ga wasu abubuwa. Sai da Fatima duk darajanta duk kimanta, Imam Ali duk darajansa duk kimansa dai bai kai manzo ba. To ana gaya ma ne cewa eh, ga sahabin da manzon Allah ya ce ma Abu Huraira fita, duk wanda ka haɗu da shi ka ce in ya ce la ilaha illallah shikenan zai shiga aljanna.
Yana fita ya haɗu da Khalifa Umar. Ya ce me yake ɗauke da kai? Ya ce manzo Allah ne ya aike ni. Ya ce me ya aike ka? Ya ce ga abin da ya ce in faɗa. Sai ce mu je wurin manzo Allah. Da muka je sai ya ce kai kace masa haka? Ya ce eh. Sai ce manzo Allah kar kai haka, don in kai haka mutane sai su yin aiki ai. Kaga yana da wata dabara da wata hikima wadda manzo baya da ita. Ala ayi halin sarki zaki, mu a wurin mu a wurin wannan fa ba ra'ayin shi'a daga wannan a littafin sunna ban taɓa karanta wannan abin da na gaya ma din a littafin shi'a ba, a na sunna na karanta. Kuma a nan sai yanzu wance ya kyauta ko kuma in ce a manzon Allah ne yake da gaskiya. Ala ayi halin sarki zaki, mu a yafe mu. A duk lokacin da aka saɓani da wani sahabi ma da wani daga cikin ahlul bait, dan ahlul baitin shi ke da gaskiya ba sahabin ba.
Masha Allah.
Balle kuma a ce an samu tsakanin manzon Allah da sahabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah Sheikh Dahir, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode. Kamun jama'a ku yi haƙuri, kamun mu fara ɗaukan kira biyu uku, ku bari Malam Sidi Bashir zai aika sakonsa, kiran da shi Malam Musa ya masa, zai ɗauki minti 2 3 ya aika shi ma sakonsa zuwa ga Malam Musa. To bismillah. Da Sidi Bashir muna
To, a sarki zaki, kafin in aika sako din, ina so zan yi masa tuni.
na
Ka san an ce ajiya maganin wata rana.
na.
Ina so ka sa min wannan, akwai clip guda biyu nashi da na turo maka. Ina so da Allah ka sa min su ɗaya bayan ɗaya, sannan sai in tura sako ɗin.
Okay, ga clip din, ga clip din ga na farko.
Abu na gaba, Sidi Bashir ya zo shafin nan ya yi karatu, ya ce ba za a ga Allah ba.
Guda biyu ne za ga su na turo ma nashi.
Yau sati nawa ina cewa ya zo mu tattauna da shi, ya ƙi zuwa a tattauna.
A samun su ɗaya bayan ɗaya, sannan sai in tura sako saboda ina so masa tuni tukunna. Ƙila ya manta.
Eh, gashi zan saka, gashi zan maimaita kuma.
Abu na gaba, Sidi Bashir ya zo shafin nan ya yi karatu, ya ce ba za a ga Allah ba.
Na'am?
Yau sati nawa ina cewa ya zo mu tattauna da shi, ya ƙi zuwa a tattauna. Saƙona daga nan, duk mutane kuma su ji, daga yanzu ko ɗan ɗariƙa, ko ɗan shi'a, ko ɗan wata tsiya, duk wanda ba zai iya tsayawa mu tattauna da shi ba to bai isa in yi karatu ya zo ya raddin karatun ba. Ni yanzu in zan yi karatu a shafin Sarki Zaki, in zan yi akan shi'a zan yi ne kaɗai, ba zan ɗauko bidiyon kowane ɗan shi'a ba a cikinsu, wai ya faɗi wata magana in mai raddi, a'a bai isa ma. Kawai zan tasa aƙidar gaba ne in ci gaba da ragargazar ta ta fuskar dalili. Iya abin da zan iya yi kenan yanzu. Amma wai maganan wai tare yanzu ya magana in ɗauko bidiyon sa, wai in sa ina mai raddi, ko Sidi Bashir in ɗauko bidiyon sa ina, a'a na wuce wannan yanzu. In suna da malamai su turo malaman.
To bismillah.
Sarki zaki.
Na muna jin ka Sheikh Sidi Bashir.
Akwai sanda na yi karatu a nan shafin akan cewa a aƙidan mu, topic ɗin ma dama maudu'in mu shine aƙidun mu daga bakin mu.
Eh.
Wanda na faɗi cewa aƙidan mu Shi'a Imamiyya Isna a Shari'a ba za ta yi a ga Allah ba, ba a ganin Allah wala a duniya wala a lahira. Na kuma faɗi ra'ayoyin malaman ahlus sunna, akwai wanda suke ganin ba za a gan shi ba a duniya amma za a gan shi a lahira. Akwai wanda kuma suke ganin a duniya ma za a iya ganin shi, balantana kuma a lahira.
Eh.
Amma dai mu aƙidan mu nace ba a ganin Allah ko a duniya ko a lahira. Yazo ya ce yana buƙatar mu tattauna. Ban ɗauki abin da muhimmanci, so ina ganin kamar ba matsala bace ba, saboda ina ganin matsalar da muke da kilaf ba ta buƙatar dogon turanci a kanta. Zaka ji inda ya yi magana a wannan clip ɗin yake cewa ya nemi mu tattauna wurin sati nawa amma ban zo. Wannan tun wancan shekarar kenan wannan clip ɗin.
Eh.
Sannan a karatun da ya na satin da ya wuce ya ƙara maimaitawa, dama ya ce mun in zo mu tattauna a maudu'in, na ce za a ga Allah ba za a ga Allah ba, ya ce za a gani, ban zo ba, saboda haka ga na biyu. To wancan na farko wanda ya yi magana a wancan ban kula ba, yanzu ya ƙara maimaitawa. Ka san lokacin a Hausawa suna cewa makaho bai san ana ganin shi ba sai an taɓa shi, haka Hausawa suke faɗa. Kila wani ya ce a to ai ko baka da gaskiya ne ko ba abin, a'a na yi imani cewa ba za a ga Allah ba ko a duniya ko a lahira. Saboda haka sarki zaki, za mu tattauna akan wannan maudu'i a sa lokaci.
Na farko.
Kuma a sanar wancan na farko wanda shi ya fara tuhuma.
Ka karɓi kiran Malam Musa, zama na farkon da ya ce ba za ga Allah ba, sai an fara zaman wannan sannan a zo wannan.
Eh to ai ka tunda yana ta kaman bashi ne kenan yake bi na.
Eh, yana bi
Shi sa na ɗauko wannan clip ɗin na farko.
Saboda ya kira baka zo ba.
Aha, ya ce wurin sati nawa ban zo ba. Tun wancan shekarar. Yanzu ya ƙara maimaitawa ya ce wanda ma ya neme ni na ki zuwa. To ina so in fara biyan wancan bashi ɗin.
To shi Na'am.
Ka gane, Sarki Zaki? Ina so in fara biyan wancan bashi ɗin. Imaninmu ne Shi'a ba za a ga Allah ba ko a duniya ko a lahira. Da haka mu zo mu tattauna a ji dalilanmu, shi ma ya fi dalilansa, al'umma kuma su yi alƙalanci.
Na'am.
Idan mun gama wannan, Sarki Zaki, shi kuma wannan maudu'in na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Abubuwa guda uku na faɗa kai a kanta.
Na'am.
Wanda a dunkule kulasar magana shine na faɗa cewa a farkon magana ta ma na faɗa, kuma yanzu ma zan maimaita. A duniyar Shi'a ma akwai wanda ba su yarda da wannan maganar ba. Akwai wanda suka ce bai faru ba. To abin da a littafi na wasu malamai na sun ce bai kore ba. Idan wani wanda ba ɗan sunna ba ɗan Shi'a ba ya zo ce ba su kore ba, me amfanin tattauna shi akan haka? Sarki Zaki, babu amfani, babu wata hikima a ciki.
A shayi.
Amma akwai abin
wannan tun wace shekara gashi yanzu ka da wanga ma ni na gani da kai ƙoƙari ka a ɗan yi nazari dai daga baya dai, a nazarin maganan cewa kai tunaninsa zai amfani ko ba zai amfani, amma yanzu dai na gani da ka ɗan
Bari ai ba ƙara samun, Sarki Zaki. Ba na kore magana ba ne baki da'a. A cikin maganganun da ne akwai abin da na yadda da shi ya faru, wanda shi zan iya kariya kuma bai sai karyata ba.
Na'am.
Wanda shi kuma ya haɗa ne ga baki ɗaya ya kore. To akan wannan nake so ya zo mu tattauna. Kaga a ciki akwai cewa an je gidan Fatimatu Zahra an ko za a ƙona gidan.
Na'am.
Akwai cewa an daki Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Akwai cewa an karya mata haƙarƙari. Akwai cewa shine dalilin zubewar a cikinta. Duk wayannan maganganu da malaman tarihi duka sun rubuta. Daga cikin malaman sunna akwai sun kore da yawa, daga cikin malaman shi'a akwai waɗanda sun kore, ko malamai bijimai wanda baka suka ce musu ƙarya suke ba. Saboda suna da dalili, sai dai kai ma ka ɗauki kana iya saba musu. Tunda ba matsala bace ta me ta taƙalidi. Saboda haka akwai abubuwan da daga cikinsu wanda na yi imani da shi ni shaksiyan shine cewa Khalifa Umaru ya je gidan Fatimatu Zahra ya yi mata barazanar zai ƙona gidan tare da duk wanda yake ciki. Wannan shine fahimta ta ni, ba fahimta wasu malamai da suka kawo daban ba. Idan Malam Musa yana so mu tattauna, to akan abin da ni na imani da shi na yadda shi zan iya karewa. To ya zo mu tattauna akan cewa Khalifa Umaru ya je gidan Fatimatu Zahra ya yi barazanar zai ƙona gidan ko bai yi ba, shi ma ƙarya ne. Ni na ce ya faru. Saboda haka shi ma idan mun gama da ganin Allah a sa lokaci idan ya amsa kenan mu zo mu tattauna akan wannan. Amma akan cewa Khalifa Umar shi ya raki Fatimatu Zahra ko shi ya karya mata haƙarƙari ko ya zo mata da ciki, malamai na sun kore wasu, wasu sun tabbatar. Waɗanda suka tabbatar ni ba zan iya ƙaryata su ba, amma ni ba fahimta ta bace ba.
Masha Allah, masha Allah.
Ka fahimta, Sarki Zaki?
A sosai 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 sosai.
Amma abin da yake fahimta, kaga abin da ba fahimta ta ba, me amfanin zo tattauna shi? Na yi aradin magana ne duka, na kawo maganganu cewa wannan abin an rubuta a tarihi an yi wa Fatimatu Zahra na zalunci na kuntatawa. Shi na kawo gabaki ɗaya.
Masha Allah.
A jin har a wannan lokacin akwai tambayar da maka mai mahimmanci, Sarki, nake cewa amma ai ban faɗa maka ni wani matsayi nake ba, to ni ga matsayina. Ba na ƙaryata waɗanda suka ce ya faru, ba kuma na tare da waɗanda suka duk abin da ya faru ɗin ya faru. Amma daga ciki akwai abin da ta haƙiƙi na da bincike na ya tabbatar min ya faru, shine an zalunce ta, an cutar da ita ta hanyar daga ciki shine Khalifa Umaru ya je gidanta ya mata barazanar zai ƙona gidan. Wanda wannan abin da ya tabbata a wajena yana daga cikin dalilin sa ba zan iya ƙaryata waɗanda suka ce wa'ancan abubuwan duka sun faru ba, domin wanda zai je gidan Fatimatu Zahara ya kalli Fatimatu Zahara ya yi mata kashe da in ba a daina wani abu ba zai sa a ƙona gidan, to wa'ancan abubuwan an ce ba zan yi mamaki ba.
Masha Allah.
To Sheikh,
Saboda haka idan za mu tattauna akan wannan matsalar, Sarki Zaki, mu tattauna akan abin da ni shi ne fahimta ta, shine imani na, ba abin da na kawo a aradin tarihi ba. Tare da cewa bana inkari.
Masha Allah.
Amma wannan shi ne imani, shi ne bahasi, shi na tabbatar. Ruwaya da yake faɗa cewa akwai ruwaya kaza zai tabbata, Allah ya kai mu lokacin. Kowace ruwaya ce insha Allah za mu bashi amsa, ba alfahari ba.
Masha Allah.
Abin da nake digiri na uku akan shi shine hadisi. Wanda nake rubutun risala ta akan shi kuma shine wannan littafin da ya ɗauko ruwa a cikin shi, Usulul Kafi. Akan shi yanzu haka nake risala ta uku, ta digiri na uku.
Masha Allah.
So la fakaran, ni'matan lillah, shukuran lillah, ba wai alfahari ba. Ban tsammanin akwai wani lungu da saƙo na Alkafi ga baki ɗayan shi ba wanda daidai gwargwado mun fahimce shi ba, ko muna kan fahimta. Mun gode Allah akan wannan. Dan haka ahlan wa sahlan, in dai ruwaya ce a cikin Alkafi zaka samu amsar ta.
Masha
Sarki Zaki, zan tsaya nan insha Allah.
To mun gode.
Sai kuma wani lokacin.
Ya isar da sakonsa zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, ya karɓa muƙabalan, amma za a fara zama wanda Malam Musa ya ce na bin shi bashi. Sheikh Sidi Bashir wai ya yadda za a biya bashin farko, in an biya bashin sa'an nan a zo wannan insha Allah. Yasa za mu tattauna su biyu. Malam Musa ya zo sake zaman shi ranar Lahadin nan, shi mu duba tsakanin su biyu. Shi ma yanzu Malam Musa mun so shi ma mu ji bakinsa, ba haka gaba ɗaya za mu sa lokaci ba. Malam Musa mun zo shi ma ranar Lahadi in zai zauna, to bayan haka shi mu sa ranar da za a yi wannan zama insha Allah. Mun gode sosai jama'a, saboda yanayin lokaci. Malam Buhari na kan layi, sa'an nan kuma Malam Gayi yana kan layi. Za mu ba da Malam Gayi farko, za mu fara ba wa Malam Gayi minti kaɗan biyu uku, sa'an nan Malam Buhari, sa'an nan kuma yan TikTok mu ba kuwa minti ɗaya ɗaya. Don Allah ku yi haƙuri saboda lokacin mu ya kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Malam Gayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Na Malam Gayi, kana tare da Sheikh Sidi Bashir, ka dai ji abin da aka tattauna, sa'an nan kuma ka ji amsa muƙabalan da yayi.
Ranar da ya buga mini gora.
Na a.
To ina yi wa malam fata alkhairi.
Sarki Sarki Zaki, Sarki Zaki.
Allah ya
Na.
Malam Gaye yana ji na?
Malam Gayi na jin ka.
Malam Gaye, da Allah ina cigiyar MB Qur'ani zalla.
A MB na tare da mu. A MB na tare da mu, yana jin ka.
To da Allah ina cigiya, Sarki Zaki. Na ji shi shiru kwana biyu.
Wayo, yana nan, yana nan kuwa.
To ana jira, Sarki Zaki.
Eh, bismillah, ana jin ka.
To alhamdulillah, Shek, ina mashi fatan alkhairi da Shek Tahir. Wato wallahi a koda yaushe ni Sarki Zaki ina girmama da mutunta mutum wanda zai zo ya yi magana ta ilimi, ba cin zarafi ba munanawa. Kuma shi dama magana ta ilimi abin da ka gani ka gan shi a rubuce ka karanta. To ina jin daɗin haka. Kuma shi a bayanan shi muna tafiya tare ni da shi, dalilin mutum ne wanda yake mutunta fahimtar wani. Kuma zai zo shi ya magana iya fahimta shi, shi abin da ya yarda ya yi imani da shi. Wannan ina tare da shi akan wannan. Saboda ba zai yi ba cewa ni abin da na yarda na aminta da shi dole kai sai ka yarda ka aminta da shi. To, wato maganganun da ranar na fara sauraren shirin da shi Malam Musa ya zo, to lokacin sai na yi wani bako. Wato na so in kira wanda shawara ce a kai. Wato na farko akwai lafuzza wanda bai kamata yana amfani da su, wanda ranar da na kira abin da zai yi magana kenan, wanda yana magana kai tsaye yana cewa Sheikh Sidi ƙarya yake wannan magana da ya faɗa. Kuma ni ka ga misali, ka ga da ba ni da ba kalan ko da ko ban faɗi ba, da ma an sani wannan duk ba mai yarda da ba. To amma shi da yarda da littattafai, ni na imani wallahi duk maganar nan da Sheikh Sidi ya faɗa ba ya faɗa karan kanshi ba ne. Ya gani ne a rubuce ya.
Na'am.
To ka ga kuskure ne abin da mutum ya gani a rubuce kuma kai gaba ɗaya ilimin ka bai kewaye ba, kai tsaye kawai ka zo ka ce ƙarya ne. Wannan abin da bai kamata ba ne.
Na'am.
Wanda shi a'a, ko da misali cewar shi yana da dalilan shi wanda zai kawo a littattafai, shi ma Sheikh Sidi kaga ashe duka ba wanda zai ce ƙarya ne. A'a, a zo a faɗa. Ai kaga misali yanzu kaga Sheikh Sidi bai koyi ba. Ya ce a malaman nasu ma na shi a sun yi khilafa, kuma shi ya faɗi ga matsayin shi abin da ya imani da shi. To menene kuma? To amma ka zo ka ce ƙarya ne ko idan farko ka kora wannan abin kwata-kwata babu shi. Kaga wannan ni a fahimta ta cin amanar ilimi ne. Akwai bambanci da wannan abin a rubuce yake ni ban yarda da shi ba, akwai kuma a'a kwata babu shi. Kaga akwai bambanci.
Okay, da shi Malam Musa ya kamata ya ce a shi bai yarda da shi ba, amma kai ya ce ƙarya ne.
Shi ne. Ko amma in ka je ka bibiya kai tsaye abin da ya ce da shi ƙarya ne, wannan abin babu shi. Ƙarya ne. A taƙaice yana nuna shi ma shi yayi ƙarya. To kaga wannan a misali fanni na ilimi, kaga misali ya wannan ko da kuna tare da mutum ko ba ku tare, kaga misali ba abu ne wanda ya shafi girmamawa ba. Magana ce wannan misali shawara ce wanda misali a matsayin shi na malami wanda yake da'awa. In misali a cikin jahili wanda zaka ga duba in kana ga wanda suke kwaman suna maganganu wannan kaga ba za ka kula su ba. Amma misali wanda kana kira da malami ne ka zo kana jagoranta wasu al'umma wanda duk yadda za ka yi na ƙarƙashin ka ba kana karantar da su ne su taso da wannan abu.
Na'am.
To gashi kuma na ji daɗi bayanin da shi Sheikh Tahir ya gashi ya zo ya karanto bayanan a littattafai. Ka san in za ka manta tarihi zai maimaita kanshi. Ka san nan na ta faɗi na ce duk ran da aka ce da Shi'a da sunna za a zo a zauna, na ce to musuluncin nan sai an rusa shi, sai dai mu nemi maginan da za su gina shi. Yau ka san na faɗi wannan. Kuma da haka ga shi ai abin da yake magana wannan maganganun wanda shi Malam Musa yake karetawa, gashi Sheikh Tahir ya kawo kuma a littattafan su, me zai ce akan wannan? Kaga wannan abin da bai daɗe ka zo ka faɗi magana ka ci karya ne kuma a zo a kawo ta fili ilimin da ka yarda da shi. Wannan shi ne a taƙaice abin da
Akwai matsala. Malam Gayu, mun gode, mun gode Allah, amma ka tsaya kan layi. Assalamu alaikum, Malam Buhari.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki, barkanku da wannan lokaci da kai da Sheikh Bashir, na muku fatan alheri.
Muna amsa, muna amsa, muna amsa, Malam Buhari nawa.
Na'am, sarki, abinda nake so in ce a nan wurin, misali zan yi misali da ni kaina a matsayina na ni dai Buhari, ni a matsayina na ni Buhari yanzu na yarda da cewa mutum biyu a wannan shafin hujja ne su a guri na akan duka aƙidunsu. Da Malam Musa Asadus Sunna da Sheikh Malam Tahir. Misali an yi magana, akwai maganan da Sheikh Malam Tahir ya taɓa yi a nan shafin, ya ce su akan maganan Nana Aisha suka ce shi ke ce su ummul mu'minina ma suke ce mata Nana Aisha. Saboda haka duk aka ji wani dan shi'a na zagin Nana Aisha, in dai ban bata ji ba kenan ko kuma ban fahimce, in dai ko na fahimce ban fahimce shi da kyau ba, yake ce in ka ji wani na zagin wannan to ya nemo inda ya samu wannan zagin, amma su ba su zagin Nana Aisha.
Eh, Malam Tahir yayi wannan magana, sannan Sidi Bashir ma ya taba wannan magana. Sidi Bashir na tuna shi ma ya taba wannan magana.
Na Malam Tahir. Sarki, ka ji maganan Nana Aisha kenan, sai kuma maganan Malam Musa Asadus Sunnah da lokacin da ake waƙiyan iyayen Annabi yan wuta ne, wa iyazu billahi. Ya fito ya barranta da wannan maganan da kuma
A wannan maganan ka gaskiya ne, Malam Musa ya barranta kan maganar iyayen, har wasu ƴan izala ma suka yi masa raddi. Kai Idris ma ya masa raddi. Idris ma ya masa raddin wannan.
Sarki, kaga misali wayannan mutum biyu a duniyan Hausa inda ake Hausa kuma aka ce maka ana magana da yaren Hausa da Shi'a da Izala, sai suka ce ba za ka kawo wayannan mutum biyun ba a ciki, da Malam Musa da Malam Tahir.
Na'am.
A duniyan Shi'a da duniyan Izala ba kai saka ce ba za ka kawo su ba inda ake magana da Hausa. To misali akan wannan maganan da Malam Tahir yayi na maganan Sayyidina Umar. Malam Tahir, Malam Sidi Bashir. Malam Sidi Bashir ya yarda da ingancin wannan hadisin, duk da hadisin bai zo a littattafan Shi'a ba, ya yarda da ingancin wannan maganan tun daga Malam Musa can ya barranta da maganan da wayansu yan Izala suke, ga Malam Tahir ya barranta da maganan da yan Shi'a suke yi. To Malam Tahir ya yarda da sahihancin wannan maganan?
A littattafan, duk da maganan an ce magana ya fito a Bukhari ko Muslim ne, tun daga Malam Musa ya zo ya barranta da maganan da ya taɓa janibin iyayen Annabi, kuma maganan ya fito a Sahihul Bukhari ne ko a Muslim ne. Malam Musa ya barranta da shi. Malam Sidi Bashir ya yarda da wannan maganar na Sayyidina Umar da aka yi.
Kaman da aka ce sai na Umar ya wallahi wannan magana gaskiya ba daɗi. Eh, gaskiya Sidi Bashir. Ka yarda Wallahi maganar nan gaskiya, wallahi programin gaba ɗaya ɓata mini rai.
Magana ne mai tada hankali.
Sidi Bashir, wai kaman kan da Malam Musa ya barrata kan wannan magana na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin kai ma wannan magana ka karanto kaman kan da aka karanto wancan mawkifin ka, kai ma ka barrata cewa sai na Umar zai iya kama bayan riga na ya jawo shi ce mai kai kan ya jawo Annabi ya isa?
Sarki Zaki, ai ba a littafin ma aka kawo shi ba. Ba mu muka faɗa ba, a littafin su ne, su ya kamata su zo su tabbatar.
Eh, amma shayi kamar kai da ke nufi ai kan ai a cikin littafin ai ba rubuta iya Annabi na wuta ba a cikin littafin Muslim ne. Amma ai kun barrata da wannan.
Sarki Zaki.
Na.
Ya tabbata Shi'a da Sunna ba wanda yake inkari. Ijma'in malam Shi'a da Sunna. Wato babu ƙwaya ɗaya wanda ya ce wannan magana da zan faɗa yanzu bata faru ba. Cewa Khalifa Umaru ya kalli manzan Allah ya yi magana, manzan Allah ya yi umarni, Khalifa Umaru ya kalle shi ce wannan maganar sumbatu ce. Magagi ne.
Eh, shayi wannan yana da zafi amma bai kai kamar manzala zai iya kama.
So ni a imani na, a imani sarki, ai amsa ya ka tambaye ni, amsa zan baka. A imani na wanda duk zai iya gaya wa manzan Allah wannan a bisa umarnin da ya yi, zai iya jawo manzan Allah riga. Haka bana inkarin faruwar wancan magana ɗin.
To, mu dai Allah sa ƙarya ne.
Sannan su ma kuma sun kawo a littafin da suka ce ba ƙarya ba ne ba a cikin littafin.
Sai duk abin da ke cikin Muslim da Buhari da Muslim duka ne gaskiya?
A cikin haka suka faɗa. Ba ni na faɗa ba, wannan ita ce aƙidan su. Ba ƙarya a cikin Bukhari, ba ƙarya a cikin Muslim.
Mu dai gaskiya ko da ba ka wa irin wayan gade muna roƙa Allah ya zama ƙaryan ne gaskiya. Wallahi muna roƙa Allah ya zama ƙaryan ne irin wan gade. Sai na Umar ya isa, ya isa. Manzo Allah fa ake magana fa. Malam Gayi,
Yau da kaman ma sun ƙaryata maganar wato fine, amma ba su ƙaryata faruwar ta ba.
Ya kaji wannan magana?
Hadisi ya inganta, shikenan.
Kana musulmi da Ya jikinka.
Aba sarki zaki, ai magana ce wannan wanda abu ne wanda suka faɗa abin da yake a tarihi. To ai kaga magana ce wanda gaskiya magana ce mai muni wanda hankali ba zai ɗauka ba, wanda kwata-kwata abin da ba zai yiwu ba ne shi sayi da na Umar yadda ake bada a tarihi. A ce shi ne zai yi haka, wai ya tayi ga manzo Allah.
Ya kama wai ko ba ma ta gaba ma, wai ta baya. Ta baya ya kama Annabi ya jawo ka Allah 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 kiyaye.
Abubuwa ne masu muni sarki zaki.
Wallahi Malam Buhari, ashe kai ma ka ji, ashe Malam Buhari kai ma ka ji abin da na ji kenan.
Abubuwa ne masu muni wannan wallahi sarki zaki.
Kana ce na shigo maganar Malam Gaye, sarki, na sadaukancin Sayyidina Ali, Imamu Ali a wannan wuri, ko kuma a shi Malam a Sayyidina Umar da shi da Annabi ne kadai aka yi wannan abun, ba sauran sahabbai a wurin kenan.
Good, shin na sauran sahabban sai na Umar ya kama baya Annabi ya jawo, shin na sauran sahabban sun ƙyale shi?
Ai sarki zaki, magana ce wannan mai muni wanda ma kawai hankali ma ba zai ɗauka.
Kai. Amin amin Malam Buhari, Allah sa wanga hadisi wallahi kirkirkirkirar hadisi ne, Allah sa. Da mi wanga magana, wallahi sai Bashir. Wallahi wanga magana mummunan magana ne sosai kuwa. Manzo Allah. Ha.
Sarki Zaki.
Na shek.
Sarki Zaki.
Na shek.
Bari in kara ma guda ɗaya.
A ya sai Don Allah ya hankuri ya isa.
A littafin Nisa'i.
Don Allah. Don Allah, don Allah. Don Allah. Sai ya hankuri don Allah. Akwai mu ne da wannan. Kai wannan dai wannan ma ƙarya ne wallahi ƙarya ne. Kai kai amma sai ya
Shikenan na bari Sarki Zaki, na bari, na bari.
Na gode wallahi mun gode.
Callers kan TikTok. Caller, kai, a'udhu billahi minash shaitan. Me suna Ali cikin Larabci ya rubuta ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Okay, na biyu Malam Nasbir ko? Nasbi, salamu alaikum. Nasbi Love, salamu alaikum. Okay, Malam Musa, salamu alaikum. Cire kan mute. Oh, salamu alaikum Malam Musa kan TikTok.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kuke, sarki zaki, ya al'amura, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, kana tare da Maulana Sheikh Sidi Bashir akan wannan layi.
Wallahi mun saurari karatu kuma alhamdulillah karatu yayi ba da yadda ake so. Muna ni kawai ba abin da zan ƙara yi sai dai ƙara godiya da a ƙara jajircewa kamar abin da aka ɗauko ana yi. Insha Allah Allah ya jagora kuma Allah ya taimako.
Amin, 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 amin.
Dan wannan abu ne wanda ya kamata a ce ana tattaunawa sosai a kansa.
Sosai.
Ana tattaunawa a kansa sosai sosai. Kadiya ta addini ba ta wasa ba ce. Duk wani abin da ya zama irin hakan nan. To idan ba ka kamar yanzu kai ya zama sabo ne a gurinka, kila wani ya daɗe da jinsa, to kamar yadda kai ya zama sabo a gurinka, to da yawa wasu sabo ne yake a gurinsu hakan nan. To dalilin haka yasa wasu je su bincike, wasu tambaye malaman su, sannu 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 sai ga an samu fa'idar abun nan, eh gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wataƙila garin binciken da zaka je kai sai ka binciko abin da ya fi wannan ɗin ma wanda ka ji. To kaga idan ana samun irin wannan karatu, alhamdulillah mutane za su dinga karuwa da abin da ake zuwa ana faɗa akan cewa an zagi wani ko kuma an yi wannan ɗin wani. A'a, ba wai ko zagin mutum aka yi ba, kila an faɗa abin da ya aikata ne, shine ake kira da zagi.
To masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Malam Hassan Nura, salamu alaikum, kana da minti 1.
Yawwa, shine. Yawa, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akan makalla sarki zaki.
Na ma, kana tare da Sheikh Sidi Bashir, Malam Hassan.
To waɗannan bayan Allah dai gaskiya tattauna da sun kai, alhamdulillah mun gode, muna gaisuwa kansu.
Masha Allah.
Allah shi saka musu da alheri, kuma muna fata Allah shi muna mahita.
Amin.
Sai wannan magana kuma ɗayan gaskiya mun barnanta da ita, wallahi ba mu yadda da ita ba, ƙarya ne, tabbas magana kace sarki zaki, ƙarya ne.
Wallahi ƙarya ne. Kai, ba mu yadda ba.
Ba ta yi ba, ba ta yi ba, mun baranta da ita. Sai magana ta biyu, muna neman addu'a sarki zaki, muna da maulidi nan cikin Abuja, Kobo Fanacho.
Eh.
Muna fatan ran Lahadi, muna fatan addu'a ga waɗannan malaman gaba ɗayansu dukkan, muna roƙon su su yi muna addu'a mu yi mu wanye lafiya lau.
Insha Allah, insha Allah.
Nan Kubo Fanacho muna fata ai muna addu'a, mun gode kuma Allah ya saka muku da alheri. Sarki zaki, ƙoƙarin da haka Allah shi saka ma da alheri, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin. Amin, amin, mun gode.
Bayan ka kuma, bayan ka Allah shi mata albarka gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Allah ya saka da alheri, alhamdulillah.
Amin, amin, Malam Hassan, mun gode. Jama'a, saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan, amma kusan dole muna karatu waɗanda ke amfana da karatu sosai su ma dole mu ba su dama. Da mun kai gaba tashi ga Malam MB ya shigo. Dole shi ma mu ba shi dama. Jama'a, kan mu manta za mu cikin satin nan ababa ya yi mana yawa. Kun ga karatuttuka da yawa wasu malluma ba mu samu mun yi da su ba. Wancan sati da ya wuce, wa sati biyun da ya wuce da wannan sati ba, kun ga ba mu yi da wasu malluma ba. Saboda mun kai ƙarshen shekara Disamba, ababa nan ga ya yi muna zafi sosai da muke ƙoƙarin mu ga lokacin da ya kamata a biya kuɗin haraji ne da sauransu da ayyuka da yawa kuma ya yi muna yawa, abin da ya sa kenan. Amma muna kuma da Sheikh Imam Abu Inyas da muke cewa za mu zo da shi, ban manta ba. Insha Allahu muna neman dama ne, kamar kun ga Sidi Bashir ya sadakar da wasu ranaku ma da zai ba Malam MB da sauransu, amma lokaci ne ba zai ba mu ba, ku yi haƙuri. Malam MB akwai ba su sukan da yake so ya zo ya biya. Ka ku manta kuma Sheikh Imam Abu Inyas, insha Allahu dole shi ma za mu ba shi dama a karatuttuka da shi ma zai zo ya gabatar insha Allah. To amma Malam MB, ya haƙuri, za mu baka minti 2 3 saboda mun kai lokacin da ya kamata mu tashi, amma bismillah. Assalamu alaikum Sheikh Malam MB.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sarki zaki da al'ummar duniya da malami na yaya na Sheikh Bashir, Sidi Bashir, ina muku fata alheri.
Na'am. Na Na.
Ina muku sallama irin tajin musulunci, salamun alaikum.
Ana Wa alaikas salam wala MB.
Gaskiya Sarki Zaki, wannan hadisan dole su daurewa mutan duniya kai.
Hai.
Wanda ɗaya daga cikin hadisan ma na karanta shi a farkon program dina da ne a gidan nan. Wanda annabi yake maganar a kawo masa abin rubutu, Umar ya hana kawo wannan abin, wanda har ba a kare wannan hadisin ba.
Na'am.
To amma abin da yasa nake so magana, Sarki Zaki, cewa wayannan hadisan dukkan su fa ingantattu ne. Ɗaya yana cikin Bukhari, ɗaya yana cikin Muslim.
Malami ya haƙuri ba wangare mu mun cire shi ingantacce domin kan da aka yi magana gari ya ba daɗi wala MB.
Abin da nake son ji, Zaki, kofi ɗaya ne, kofin da aka zuba zuma a kofin aka yi fitsari aka haɗa aka cakuɗa.
Ah. Ah.
Dole ka haƙura ko ka haƙura da hadisan gaba ɗaya ko kuma ka karɓe su gaba ɗaya.
Ah, malami wannan ba hurumin ka ba ne saboda ka manta mallum ma na nan gana ce muna wai ba komi ke cikin Buhari ya zama ko haka ko su sai siri ba shi ake cewa ba duka bai ba kaman tabbas kaman Qur'ani ba.
Domin mutum ɗaya ne ya kawo. Eh, abin da nake so in gaya maka, Sarki Zaki.
To bismillah.
Mun kaga duk wayannan abin da aka faɗa da labarin da aka kawo na Fatima da na Sayyidina Ali da duka na sauran sahabbai, mu a gurin mu ma duka bai faru ba.
A lalle ka da Sidi Bashir da malam sai da sun ka musu kuɗin goro kenan.
Duka duka mu a gurin mu ma bai faru ba duka abin.
Bismillah. To bismillah. Na'am. Na'am.
Saboda su mu a gurin mu sahabbai ba sa faɗa irin faɗa na makami.
Eh.
Suna da yi faɗa na sabawa da baki kuma an jima sun shirya, wannan ɗan adam ne ko insaniya kenan.
Na'am.
Amma su yi faɗa su ɗauko makami a tsakaninsu ko su yaƙi juna, a Allah ya bai yarda da Allah bai ma ce za su yi wa'annan ba.
Mm. Mm.
Domin su zaɓaɓɓu ne, Allah ya zaɓe su dukkansu. Shi yasa mu ba ma warewa mu ce ko wane ko sunan wane ko sunan wane. Mu a gurin mu dukkan su kuɗin gora mutanen kirki ne. Mu a gurin mu dukkan su ƴan aljanna ne, da matan annabi da su sahabban da matansu da ƴaƴansu.
Ah, Malam MB, kana sahaba annabi, Malam Musa ya ce wai a wurin ku aiku sahabi annabi guda kawai ne shine Zaid.
Mu a gurin mu Allah ya haɗe su.
Annabi sahabi ɗaya kawai yake da shi ai. Ai bai da sahabbai.
Ai bari in gaya maka, in ka ce sahabi to ba wani a rayuwar duniya da zai iya gaya maka ga sabon annabi, ko a izala ko a dariƙa ko a shi'a, ba mutum ɗaya da zai iya gaya maka ga sabon annabi. Domin dalili kuwa shine ta'arifin sahabin annabi shine mutumin da ya ga annabi kuma ya yi imani da annabi, shi ake kira sahabi. To daga lokacin da annabi ya zauna a Makka zuwa Madina, zaka iya faɗan iya mutanen da suka ga annabi ko a kasuwa kuma suka yarda da annabi, zaka iya faɗan adadin su.
Eh, shine Malam Musa, ka ba gane ba, shine Malam Musa ya ce wai a wurin ku wurin ahli suna da shi'a su suna da sahabbai. Annabi na da sahabbai. Amma a wurin ku wai sa annabi sahabi ɗaya kawai yake da shi shine Zaid.
A'a, su ka rinka bambancewa da sahabi daban suna daban.
In ji
Kamar Sarki Zaki ga ka akwai ka, amma zai iya yiwuwa wani bai san sunanka ba, amma ga ka rashin sanin sunanka bai nuna babu kai ba.
Okay, yana jin ka dai.
Akwai sahabban yau, akwai sahabban annabi, Allah ya ba mu labarin su da yanayin su da siffofin su da kamannin su da komai Allah ya gaya mana, to ba zai yi a ce babu ba.
Eh. Eh. A cikin Qur'ani.
Sai dai a ce sunan ne babu a cikin Alkur'ani.
Okay.
Amma mu abin da yake a gurin mu cewa an kace sahabbai ba sai ka ce sunan wane da wane da wane ba.
Okay.
Shine kai ma na gaya maka, su ma a masu bin hadisan dukan ku kuma ba za ku iya cewa ga adadin sahabbai ba, domin an ce sharaɗin shine mutumin da ya ga annabi ya yarda da annabi ya yi imani da annabi, to ya zama sahabi.
Mm. Okay. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To wa ya san iya adadin mutanen da suka ga annabi suka yi imani da shi?
Sahabi, okay.
Kuma a gunku ku san adadin su ba, ku san yanayin sunan su ba.
Na.
Kawai da iya wanda kuka gani a littafi ko an rubuta shine abin da kawai kuka sani.
Sani gaskiya ne.
Amma a wannan matsala da ake tattaunawa ɗari bisa
Sarki Zaki, ɗan ƙaramin da Malam MB in tambaye shi da Allah.
Malami kama shai na maganan ka. Bismillah Sheikh.
Eh, bari in ƙarasa wannan magana ta ƙarshe sai mu shiru tun da zamani minti 2 aka ba.
Okay.
Mu a gurin mu Sidi Bashir shine mai haƙiƙanin gaskiya. Saboda shi duk sanda zai karatu duniya ta shaida yana kawo maganganu fari guda biyu, da na ɓangaren sa da na ɓangaren da ba nasa ba, kuma ya yi magana duka a kansu, amma ya ce shi ga matsayinsa ko ga abin da ya yarda. Bai ɓoye ilimin da Allah ya bashi, wannan duniya ta shaide shi a gurin wannan. Shine magana da yake son faɗa a taƙaice, amma bismillah ce.
To bismillah Sheikh.
Malam MB, na ji kayi ta'arifin sahabi yanzu, ka ce wanda ya ga manzon Allah ya rayu da shi, ya yi imani da shi, ka ce shi ne ake nufi sahabi. Dala kowace aya ce ta bayanin wannan ta'arifin?
Na'am.
Eh, wai tarifin da kai na sahabi, wani aya ta yi wannan tarifin?
A wace aya zan sami wannan ta'arifin da kai na sahabi?
Eh, aka ya karɓa kalla an da ka ji magana ta, sai na ce su ma a gurin mabiya hadisai ko ma 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko 'yan izala suna ta'arifin sahabi akan wanda ya ga annabi ya yi imani da annabi, ban ce ma mu ba. Sai na ce to su ma a gurin su
Oh.
Ok,
a haka.
Okay, wai
To, na fahimta yanzu, na gane.
Ba a wurin su su yan Qur'ani ba.
Yawwa, masu hadisi, sai na ce to su ma.
Eh, amma a wajen ku menene tarifin sahabi?
Okay, wai a wurin ku cikin Qur'ani me tarifin sahabi? Saboda Malam Musa ya ce sahabi guda kawai annabi ke da shi, kuka ce annabi yana da shi.
Mu sahabi Allah ya gaya mana ce Muhammadu Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sai Allah ce ruhama bainahum, kuma inda Allah ya gaya mana can wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan har zuwa ƙarshen aya. Mu Allah ya gaya mana akwai waɗanda suka zauna ma'a wanda suka zauna da tare da annabi, suka rayu da annabi, to waɗannan mu a gumu su ne sahabbai. Waɗancan da Allah ya gaya mana wanda suka yi jira da na Makka da na Madina, wanda suka haɗu da annabi, mu a gumu su ne sahabbai. In muna neman sufofin su kuma, wannan ayar in muka bi ta akwai sufofin su da Allah ya zana. Sannan kuma muka koma qad aflahal mu'minuna, idan ma Allah ya gaya mana su wane ne mu'minai, su ne wanda suka zauna da annabi, mu a gurin mu su ne tarifin sahabi.
Na'am Sheikh, na san ka ji shi.
Na'am, ya ana an ji ni ko ne?
Eh, ya ji ka, ya ji ka. Sheikh Sidi Bashir, ka ji shi ne ko?
Na'am, sarki zaki, ina jin shi.
Eh, ya kare.
Naji ya jawo ayoyi.
Eh, ya kare. Ya kare, malam.
Yana jin mu, sarki zaki?
Yana jin ka, ya sa mute ya ji ka.
Ina jin ka, Sheikh.
Okay. To Malam MB, in ma tambaya ta ƙarshe da Allah, duk da ba mawdu'in mu ba ne ba.
Na'am.
Shin a cikin sahabbai akwai munafikai ko babu?
To.
Ai in ka ce munafiki, to mu a gurinmu ya tashi daga matsayin mumuni ya zama munafiki, sunan ma daban-daban ne. Akwai mumuni, akwai kuma munafiki. Kagan ka ce munafiki, Allah ya gaya mana su, ga su a Qur'ani, ga yanayin su, ga kamannin su, ga kuma mumunai. Muna magana akan mumunai ne, ba kan munafikai ba. To ko da a cikin wanda suka zauna da annabin, dama Allah ya gaya mana a cikin wanda suka zauna da shi akwai munafukai.
Kesa.
Har Allah yake cewa wasu ma gogaggu ne a munafincin wanda shi annabin bai san su ba, Allah ya ce mu muka san su.
Okay, Qur'ani ya faɗa haka.
Ba a cikin sahabi kenan.
Eh Sheikh, wai a wurin su Qur'ani ma ya faɗa cewa akwai munafukai a cikin su.
Eh, shi ne ce ba a cikin sahabbai suke ba kenan.
Okay, wai munafukan ba cikin sahabbai suke ba kenan ko?
A'a, ai maganar da yake magana, aka ce yanzu ga musulmi ga kafiri, ai dai duk mutane ne, sai dai a cikin mutanen aka samu musulmi, a cikin mutanen kuma aka samu kafiri.
Wato MB, Malam MB na zuwa haka ne, ya fahimce question Malam Sidi Bashir, amma bai so ya kama sosai.
A'a, ba haka ba ne, ba topic na ba ne, kaga kuma ba filin mu yi magana ba ne, shi kaga malami na ne malam.
A na fahimce ka, an sa ce Malam MB na zuwa haka, ya fahimci abin da
Yawwa, saboda malami na ne.
Malam MB ya zame, sarki zaki, ina godiya, muna godiya MB.
Taxi Bashir, kaga Malam MB yana neman inda ya samu daman kamar ya zauna shi kada zai program.
Kaga ba abin da nake in dai akan fahimta ta ne.
To ya samu dama ya warware wanga abu duka. Amma a ce masa ya ba da amsa ɗaya, sai yake zuwa maka haka, yake zuwa maka haka.
Yawwa, zai iya tsaya ka ji, ka san amsa inda take, sarki zaki, akwai abin da zaka faɗa kuma yana buƙatar ka ce ga kuma nan ga nan. To tunda masu saurare ne, ba kowa ne zai tafi ainihin ga me kake nufi ba.
Na. Eh.
Sai a iya ɗaukar iya wannan magana ta amsa, sai a je a ce ma kaza ne.
Na. Ai kaza kaza. Ai shi yasa nace ka fahimci Malam Sidi Bashir, amma
Sosai.
kaji ya fahimce ka sosai sosai, ya fahimce ka.
Ya fahimce ni, ya san kuma da nake son zuwa, shi yasa ya zami ya
Eh, sai yake zuwa, sai yake maka haka. Bai so ya tsaya maka wuri ɗaya. Masha Allah, Malam Yabu.
Ba komai, za mu haɗu, za mu haɗu, za mu haɗe insha Allah.
Insha Allah, Malam Yabu, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, waina maka fata alkhairi malam, insha Allah. A jama'a, zan maimaita magana na kamar magana na ƙarshe da nace insha Allah shi Malam Abu Inyas, Malam MB, insha Allah za mu samu musu rana su zo. Kamar Malam Abu Inyas shi bai fara ba ma, yanzu ya kawo mana topic ɗinsa da zai tattauna insha Allah. Za mu so Sheikh Sidi Bashir lokaci ya kai ya ɗan taba muna ya muna addu'a insha Allah, kuma ya amsa kira na muƙabalan da Malam Musa ya bashi, sunan topic ɗin biyan bashi da zai biya wancan shekara. Malam Sidi Bashir wai a da me abin da sa bai yi magana a kansa ba, ya ga rashin muhimmancin wannan abu ne, saboda shi ya ce a wurinsu su 'yan shi'a, bai ce a wurin jamhur ba, a wurinsu su 'yan shi'a. To amma tunda Malam Musa yana maimaita wannan magana, to ashe wannan magana ba abun da ya kamata ya aje shi cewa bai da muhimmanci, ashe yana da muhimmanci. To tunda yana da muhimmanci zai zo a zauna a wannan wuri, ba wai ya guje maganan ba ne. Alhamdulillahi kan da ya fahimci abun a yanzu insha Allah. Yasa za mu ɗauki abin magana zuwa ga shi Malam Sidi Bashir, kuma daga baya muna addu'a. Assalamu alaikum Sheikh.
To sarki zaki, abubuwan da muka faɗa ga baki ɗaya muna ƙara jaddada al'umma kar su fahimci cewa an zauna ne don a ci mutuncin wani ko a tozarta wani.
Na'am.
A ita matsalar karatu da ilimi haka ta gada. Wani lokacin zaka ji abin da ya maka daɗi, wani lokacin zaka ji abin da bai maka daɗi ba. Amma ko shi abin da ake so mutum ya zamanto ala basiratin. Kada ƙiyayyarka da wasu ya sa ka kasa karɓan gaskiya a wurinsu.
Na'am.
Sannan kada ƙiyayyarka da wasu ya sa ka musu ƙarya ko sharri ko yarda. Ka yi ƙoƙari ka tsaya akan abin da ka yi imani da shi, ka fahimce shi bisa dalili, kuma ba ka shakku ko tsoron ka je gaban Ubangiji ka tsaya ya tambaye ka. In ka tsaya akan wannan shikenan, lakum dinukum waliyad din. Kowa a gobe shi ne zai kuɓutar da kanshi a gaban Ubangiji. Da haka kiran da muke kowace, kada ka yarda a yaudare ka da cewa me ake cewa babu gaskiya sai a kaza ko kaza ɓata ne. A'a, yi bincike kai ka sami yaƙini a kanka. A kowane firka kake, ƙur'aniya ne kai, Tijjaniya ne, ƙadiriyya, shi'a ne, izala ne, salafiya, ko ma me kake da sunan addini, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar kana da yaƙini akan abin da kake yi bisa hujja, ba bisa wato molanka ba. Sannan sai ka samu tsira a duniya da lahira. Wayannan abubuwan da muke karanta muna kawo su don mutane su je su yi bincike su gani, sannan kuma su yi wa kansu alƙalanci. Muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Kuma yana ƙara jaddada saƙona kamar yadda sarki zaki ƙara jaddadawa, insha Allah duk sanda aka daidaita aka sa lokaci za a sanar, za mu biya bashin zama akan ba a ganin Allah ko a duniya ko a lahira insha Allah ta'ala. Sannan matsalar Fatimatu Zahra, matsalar da na yi imani akan da shine tahaddin Khalifa Umaru akan zai kona gidan Fatimatu Zahra, tare da cewa ya san Fatimatu Zahra tana gidan, ya san Imamu Ali yana gidan, ya san Hassan Murtaba yana gidan, ya san Imamu Hussein yana gidan. Wannan shine ne imani da shi, ba sauran abubuwan da na kawo a aradin tarihi ba. Idan shi ma malam yana buƙata a tattauna kan wannan insha Allah za a ji daga baya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sarki zaki, mu tashi lafiya insha Allah.